Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da mu da ku a daidai wannan lokaci a wannan farfajiya mai albarka, wannan gidan TV, gidan Hausa Bakwai tauraron al'umma. A cikin shirinmu na wato ainihin zauren matasa, shirinmu da muka ɗauki alkawarin za mu dinga kawo muku shi kowace ranar Asabar ƙarfe 10 wato ainihin na safiya, wanda shirinmu ya ƙunshi abubuwa daban-daban da muna kawo wato ainihin batutuwa abin da ya shafi wato ainihin rayuwar matasa gabaki ɗaya, abin da ya fara daga wasu abubuwa daban-daban dai kawai abin da ya shafi a rayuwar matasa, wanda a yau ma mun sake dawowa a cikin wannan shirin da fatan cewa masoyanmu duk inda muke muna nan a cikin ƙoshin lafiya. A tattare da ni dai ina da baƙi wanda muka saba wato ainihin kawo muku a kowace ranar Asabar domin tattaunawa akan batutuwa insha Allahu. Masu kallo da sauraro, insha Allahu injiniya zai sako muku namba a ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku wanda za ku iya kiran wannan namba kai tsaye, haka kuma za ku iya tura mana sautin muryoyinku a shafinmu na wato WhatsApp akan wannan namba domin kuma kawo ra'ayoyinku da kuma shawarwarinku. Haka kuma za ku iya kiran mu kai tsaye a shafinmu na WhatsApp akan wannan namba. Shi dai zaran an tashi za a yi kira kai tsaye, a yi ƙoƙari a rage sautin akwatin talabijin ba don komai ba shi mu fahimci juna da mu da ku insha Allah. Masu kallo da sauraro, ba a nan muka tsaya ba. Za ku iya bibiyan mu, kun ce ƙara bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da kuma wato ainihin kan TikTok ma muna nan. Wanda musamman akan Facebook, wanda a nan ne za ku iya sauraron dukkanin shirye-shirye mu na nan cikin gida Hausa Bakwai tauraron al'umma kai tsaye, wanda a nan ma idan kun bar mana sakonnin ku insha Allahu za mu karanta. Masu kallo da sauraro, za mu shiga wato ainihin tsundum cikin batun namu na yau, wanda ina tare da wato ainihin Fatima Hassan, wanda Fatima Hassan ba baƙuwa bace, kun saba wato ainihin ganin ta a wannan farfajiya, saboda ita ke gwagwarmaya da ita muke ƙoƙarin kawo abubuwa ne da ya kamata a ce an warware da abin wanda suke faruwa da wato ainihin rayuwar matasa maza da mata gabaki ɗaya. Haka kuma muna tare da wato ainihin babban baƙuwar mu yau, wato a Nafisa Muhammad, da Nafisa Muhammad insha Allah za mu tattauna da ita, wanda za mu fara daga kanta insha Allah. Malama Nafisa, assalamu alaikum. Fatan kin shigo lafiya. Ya gida, ya sungulloli, ya waje, ya abubuwa? To masha Allah. A malama Nafisa, a yau dai batun namu akan zawarawa matasa. Ganin cewan yau matasa zawarawa sun yi yawa, sun yi yawa waje, wanda yadda ake cewa toutes catégories confondues suna nan daban, to amma matasan yau sun fi yawa. Wanda a matsayinki wacce ke wani kike matsayin zawara, me ganinki me ke kawo wato ainihin mutuwar auren zawarawa da kuma suka yi yawa, gashi sun fito amma kuma ba a wato ainihin ƙara kuma auren su?
Darajansu.
Da farko dai assalamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa na da dukkan musulman duniya baki ɗaya, ina musu fatan alkhairi. Haka maganar aure gaskiya shine mafi samun matsala yanzu a duniya baki ɗaya. Duk duniya ne, ba iya nan Kamaru gaba ɗaya ba. Ana samun matsalolin aure, amma a ganina ina ganin maza ne ba su da adalci. Ko ba
To, in ji ka aka ce ƙarfe 1 ba ta, aka ce ƙarfe 1 ba ta amo.
Bata wani bata ba mu amsan tambaya ba.
To wato so take ta shiga ci abin a saurare ta. Yawwa, mu san inda ta dosa.
Eh to ai ce ya kamata ta ba mu amsa ko ba ka ba?
Yawwa.
Domin ita ta
Wato kina da hujja akan haka na in kaga mace ta faɗi cewa namiji ba shi da adalci. Wato tana da hujja akan haka da take so ta ba mu bayani.
To shi ki ta ba mu hujja. Menene ke kawo wato ainihin matsalar, wato me zaurawan kiga a yau in kika duba Fatima, zaurawa na da yawa a zube.
Amma ba ma jin daɗi.
Kuma ba a can ba a tantancewa.
To ina zawarci yake da daɗi?
Me yake kawo, me ya faru?
Ya zama dole.
Me ya faru?
Zawarci shi ya zama dole.
Gaskiya rashin haƙuri da farko. Ka san abu duk inda aka ce abu ba haƙuri to za a samu matsaloli da yawa.
Haka.
Mata ba su da haƙuri wani lokaci, maza kuma suna iya ƙoƙarin su. Ka san za mu ɗauki shashi ɗaya mu bar shashi ɗaya ba.
Gaskiya.
Yauwa, duka dai rashin haƙuri ne. Ka san yayin da aka ce zo mu zauna zo mu saba.
Haka ne.
To amma gaskiya mata fi su yi haƙuri fiye da namiji. Tunda ka gani namiji zai fita ya nemo ya kawo, da babu da akwai zai ƙoƙari faranta wa mace rai a gida. Tabbas haka ne a wannan shashi. To amma namiji kuma yayin da ya fara fita waje Ya samu wata dai a waje sai ya fara wulaƙanta mai gida. Ni dai a gani na fa, saboda na fi jin ƙorafin mata suna yawan magana kan haka. Daga ya fara ganin wata a waje sai ya fara wulaƙanta mai gida. Kuma mace ita kuma ba ta iya haƙuri ba, dole za ta fita fati. Ko ya kika gani dole za ta fita, za ta yi haƙuri ta zauna haka.
Sosai ma.
Amma kuma a wasu ana ganin cewa hangen
Dala.
Eh, yawwa, wasu suna hangen waje. Wato kina zaune a cikin mace, gata tana zaune a cikin gidanta, za ta gwammace ta je ta yi zawarci domin cika kanta wasu buruka da suke nan a waje wanda mutane suke
Awal, ban ɗauki maganan ka ba da ina so don Allah ni ban ɗauki maganan ka ba, ba wai na ki da abin da ka faɗa ba haka ba ne. Amma ka batta ta gaya mana hujja da kuma ta san don me yasa ta faɗi hakan nan. Akwai mazajen da ana zaune lafiya sai ka ga ya fara hangen waje. Ai ba wai yau nan ba don ka
Haka ne, amma ina tsammani haka ne, ba za mu ki ba, ko ba haka ba? Haka ne.
Yanzu fa na ce maka ƙarfe 1 ba ta amo.
Gaskiya ne.
Mu batta ta yi magana, akwai inda zan tike ta, za a ɗauki shafin mata ai. Batta ta faɗi dalili.
Wato ni abin da nake nufi, kin san a nan ni na mata tambaya ne guda ɗaya. Abin da yake kawo, abin da ya sa zawarawa suka yi yawa a waje. Kin gane ko? Wanda kin ga matsalan aure yau akan zawarawa muke so mu yi bayani.
To ai
Wanda za mu shiga tsundum ne cikin wato wannan
haka ne Awal, to ai Awal, kamun a yi zawarci ai sai da aka fara zaman aure ko?
Gaskiya ne.
To sai ta fara faɗo dalilin da yake saka har ake fitowa kenan a kama zawarci. Ba matan da ba, wallahi yarinya mai mutunci ba za ta so ta fito waje.
Gaskiya ne.
Awal, zawarci bala'i ne.
Malama Nafisa, mu saurare ta, mu saurari Malama Nafisa a mayar da abin da yake cikin.
Ba zai iya ba gaskiya. Abubuwa da yawa ne, babu lokaci. Next time mun sake zuwa insha Allah za mu yi magana. Za mu yi magana kan abin da ya samu ne a yanzu. Saboda lokaci ya ƙure, ba lokaci sosai.
Gaskiya ne.
Yawwa. Gaskiya ni a gani na kamar da na gaya maka, maza ne ba su da adalci. To shi yasa inda namiji zai kyautata mace 100, za ta iya haƙuri a cikin 90 za ta zauna, 10 za ta iya ta haƙura. To amma ka gani yanzu zamani ya zo sai dai addu'a. Gaskiya sai dai addu'a don aure gaskiya sai a hankali. Gaskiya iyaye sun yi haƙuri sosai, mu gaskiya da haƙuri. Duk da haka muna haƙuri da maza, amma kai haƙuri in ya ƙure dole sai ka fita wajen. Waje ba daɗi, ba daɗi, ana fita waje ne ba don ana so ba, amma gaskiya aure ya gagara.
To Allah ya rufa mana asiri.
Amin ya
A matsayinki wacce take zawarci a yau, zawarawa gabaki ɗaya, wato me kuke fuskanta, wasu ƙalubale kuke fuskanta a cikin rayuwarku na zawarci?
To gaskiya waje dai ba daɗi kamar da na gaya maka. Yayin da ka fita zawarci, wanda bai kai ya kawo ma zai tsaya maka magana, da wanda ya kai da wanda bai kai ba. To amma ya za a yi, kamawa take dole, ba yanda za ka yi. Mu 'yan aure ne, musulunci mu ya yarda mu yi aure, mu kyautata wa aure saboda mu ji daɗin rayuwar aure. To amma abin ya ci tura ne, ya ƙure, dole sai ka fita wajen, dole dole. Mu ka ga muka fita wajen, namiji zai dawo ya mana abin da muke so, amma a gida kuma gashi kana gida kuma abu ya gagara. Kuma shi ne abin da ke ɗaure mun kai a kowane lokaci nake tambaya kaina a zaure. A gida dai kana zaman aure amma abu ya gagara. Abu ya gagara, abu ya gagara sosai. To amma ka gani
Dole ne abu zai gagara domin kin san shi ni ma yanda kika faɗa Nafisa abin yana bani mamaki. Sai ka ga namiji ana zaune a gida ana ta fitintununi iri-iri. Ni ba zan iya ba, kaza kaza, wallahi ta tafi ta huta, ni ma in huta. Ka gane ba? Sai ka ga yarinya ta koma gidansu. A yayin da yanzu ta koma gidansu, she ka ga ya fara bibiyan jikin gini, ka ce kadangare ya fara bibiya. Wallahi ya fara bibiya. To wani sai in ce don Allah don Annabi.
Sai ki ji ana sharrin shaiɗan ne.
Yawa ka gane ba? Wallahi Awal, zawarci bala'i ne, ba yarinyar da za ta so.
Shine a yanzu ina wani ƙalubale bazawara take fuskanta bayan ta fita aure ta zo ta dawo gida?
Ƙalubalen da ake samu da zaran da mace idan ta fito ta zama aka canja mata suna, ta tashi daga sunanta ta ɗauki sunan bazawara, to za ki fuskanci ƙalubale iri-iri. Kin gane ba? Wato aji aji ne abin ɗin.
Sosai.
Aji aji ne abin ɗin. Kin gane ba? Ko da yake Idan aka ce in kaga mutum na zaune lafiya, shi ya ga dama.
Haka ne.
Idan kaga mutum hankalin shi tashe, duk shi ya ga dama. Yanayin da kike tafiyar da rayuwar ɗin nan, yin za miki fasara kenan. Ka ko ba haka ba? Yawwa, idan aka ga, aka ce idan aka ga na mai ka aka na mai bisau. Yawwa, mu kanmu wani sa'ilin mu zawarawan, baran cire kaina ba, akwai yanayin da mu kanmu muke bata sunanmu da ake mana mummunan fasara. Ka gane ba? Yawwa, yau ke ce kina bazawara, bazawarci ba hauka ba ne. Ba sai in kin sa ƙananan kaya ba, ba sai in kin fito kin nuna wa duniya cewa ke ma guda ba ce, ba sai kin faɗi cewa bazawara ba ce. Duk inda kake, wallahi tala, idan da rabon ka zaka samu. Idan kika nitsu kina zaune a kin kama sana'an da kike yi, wallahi tala akwai wanda zai hange ki hakan nan ya ce zai aure ki. Amma akwai yanayin da muke ɓata sunanmu, musamman idan da akwai wani abu kamar a ce ko ban kwana ko faci ko menene, idan an ga mazaje na nan, kaga ki tafi a dawo kamar abin nan, kamar karfen agogo.
Amma Fatima, ni abin da ke dore mun kai, me yasa idan mace ta fita ta bar ƴaƴanta, ko kuma kika ɗauki ƴaƴanki kika koma gida da su, namiji ba ɗaukar nauyin su?
Duk wannan za mu zo.
Za mu zo.
Za mu zo wannan kan ne. Wato bari mu yi magana akan wato fuskantar da bazawara take, matsalolin da take samu a waje.
Wannan shi kamar magana da kika magana akan wannan abin duka yana tafiya daga cikin, yana zuwa ne
rashin kyautatawa.
Duk yana daga cikin wannan ne yake Shi wato me yake kawo sauran zawarawan din, don ba haɗu an zama ɗaya ba, ko ba haka ba?
matsalolin da bazawara take fuskanta.
Me yake kawo sauran zawarawan din suke yawace yawace, suke menene? Sai ka ga bazawara ta fito da 'ya'ya biyar, shida, namiji ya ki ɗaukan nauyi, ita kuma tana so ta ciyar da 'ya'ya.
Zai ɗauki
To don Allah don Annabi da ni daga idan ba ta da ƙwararren sana'a, Gida kuma ana neman sai kin fita kin kawo ma iyaye su ci.
ya za ta yi?
To me yasa ba za ta bar masa 'ya'yansa ba?
In an bar ƴaƴan ba zai riƙe ba ta gida shi kuma garin Allah ya
Abun ya haɗu ya zama guda biyu.
Sosai.
Akwai namijin da yana so in zaki fita ki bar mishi 'ya'yan shi.
Haka ne.
Shi zai ɗauki nauyin 'ya'yan shi.
Haka ne, zai
To akwai mata ta ce a'a, ni allambur, wanda suke sa rai da lafiya akan 'ya'ya, su ce ni ba zan bar 'ya'yana ba, domin idan na bar 'ya'yana za su wulaƙanta.
Haka.
To baran ce o'o ba, akwai inda zan ce 'ya'ya za su wulaƙanta, akwai inda zan ce 'ya'ya ba za su wulaƙanta ba. Domin idan mu mata za mu sa akan mu cewa yau nan 'ya'yan nan, ko ba haka ba, da ke da 'ya'yan nan duk wallahi shi Allah, Allah ne san yadda yake yi da ku.
Haka ne.
Za ki iya ki mutu ki bar wa'annan 'ya'yan.
Bar 'ya'yan, haka.
Wato koyaushe idan aka samu rabuwar aure, da mu mata za mu dinga daure zuciyarmu, mu dinga tunanin hakan nan cewa wallahi tallahi ba da wayonmu ba ne, ba dabarar mu ba ne yake saka ko 'ya'ya za su rayu. Za ka iya wallahi Allah ya ɗauki ranka kuma wannan 'ya'yan su rayu babu kai. To me yasa idan aka samu mutuwan aure, in kika san cewa a gidanku ba ƙarfin da za riƙe wannan 'ya'yan ɗin, ke kuma kina so ki je ki zaman rufin asiri da ke da iyayenki?
Uwa fa sai ƴaƴanta.
Ban ki miki ba, ko ba haka ba, uwa sai 'ya'yanta. Wallahi wani abin da kika faɗa fakat haka ne. To amma idan zai kai ga hallaka, wallahi talla aka ce wato zaki iya ki wani sacrifice din ba, wallahi ba yanda za a yi fa, ba yanda za a ce uba fa da ya haifi 'ya'yan shi wulaƙanta 'ya'yan shi.
Haka ne.
Uba ba zai taba wulaƙanta 'ya'yan shi ba, musamman idan shi ma uwan shi tana raye. Duk son da zaki ma 'ya'yan, wallahi shi ma yana son 'ya'yan shi haka nan. Wato an samu matsala ne, wato tunanin bai haɗu ya zama ɗaya ba. Kin gane ba?
Sosai.
Yawwa, amma mu sa akan mu cewan idan an samu matsala, idan uba ya ce shi zai riƙe 'ya'yan shi, idan kika lura cewa uwan shi tana raye, shi kuma yana tsaye akan 'ya'yan shi, wallahi a bashi 'ya'yan shi. Sai ki tsammanin cewa tarbiyya.
Wannan zawarawan da suke, Malama Nafisa, zawarawan da suke kamar yadda ake cewa suna yawace yawace da sauransu.
To ba irin duka abubuwa ba ne.
Me yasa ba za su kama sana'a ba?
Suna sana'a.
Ba su
Ba duka ba ne suke sana'a.
Suna sana'a. Yawanci waɗanda suka fi sana'a sun fi yawa.
Yawwa.
Sun fi yawa.
To ai kaga yawace yawacen nan da ake faɗa, Malam Awal, zan gaya maka wani abu, ko ba haka ba?
A yanzu.
Aka ce abin da kaga da idonka Shi zaka shaida.
shi zaka shaida.
Shi zaka shaida, haka ne.
Akwai shaidan da ake wa zawarawa da ba haka ba ne.
Haka ne.
Akwai shaidan da ake mana da ba haka ba ne.
Haka ne.
Kun ka gane ba?
Amma mu ma mu gyara.
Ala misali.
Saboda kin san akwai ɗabi'a.
Mu ma mu gyara.
Yawwa. Wato ai Da yanayin rayuwa.
Akwai ɗabi'a da yanayin rayuwa. Yau dole za a dinga mutum wani zargi, musamman kuma a ce ba ta da wani abin yi.
Sosai, Sosai.
Yawwa. Za ka ga yarinya ba ta da abin yi, ko ba haka ba? Amma za ganta tana sutura mai kyau, tana ci mai kyau, tana sha mai kyau.
Koyaushe ga ta nan a TikTok tana yi cewa tana rayuwa na jin daɗi, Kuma ba san sana'anta ba.
Rayuwa na jin daɗi.
To ni a nawa ba dole za a yi zargin ki.
Haka ne. Wasu suna yi saboda su mijinsu da suka rabu da su shi ya ji haushi akan abin da suke. Kasan ba wanda zai fito gidan aure a ce yau ya fito waje yana wahala. Shi Yau wato yawancin matan suna yin haka ne saboda namiji da ya rabu da su ya ji haushin akan cewa baya riƙe su da kyau, wajen ya fi musu kyau da gidan aure.
Sosai ma. A ƙarya ne.
Da ya haka suke nunawa.
Waje ba shi da daɗi.
Wasu haka suke
Eh, wasu haka suke
Wasu suna Sun nuna haka na to, amma daga ƙarshe wato waɗanda suke yin wa'annan, kana ji ba, wato suna nuna cewa ba aka ce a rayuwa kana rayuwa don ka yi avance ne, ba don ka yi
haka wasu haka suke nuna. Kamar yaƙi ne ai. Kana kuka kana dariya.
Kai baya.
impressionner mutane ba ne.
Kai gaba ba.
Rayuwa rayuwar ka ba don ka burge mutane ba ne, kin gane ba?
Koma baya.
Rayuwa don-
Ni yau nan baran rabu da namiji ba, in fito ko TikTok, in fito wani abu, ina ta abin nan. Wallahi idan rayuwa ansilan ni abu ɗaya ne zan nuna maka: idan bana sana'a, in nemi sana'a.
Sosai.
In nemi sana'an yi, in buga ƙirji na, in nemi sana'a, In nuna maka cewa na kai mutsinin da cewa idan na zauna za bani, amma ni ma ina da buƙata in je in nema.
Zawara su tashi su nemi sana'a sosai.
Masha Allah, Malama Fatima, za mu ci gaba da tattaunawa. A Nafisa, ana yawan zargin wato a zawarawa wasu wanda suke waje da cewan sun fito gidan aurensu ne ba da wata kwakwaran dalili ba, shi don kawai ana ganin rayuwar da wasu suke yi. Wata za ta gwammace ta kashe aurenta domin ta zo ta yi wannan rayuwa.
Ba haka ba.
Akan samu kuwa.
Ba haka ba ne gaskiya. Ba abin da ya fi aure daɗi a duniya. Babu shi wallahi.
Kuna ganin ba iya samu irin wayannan, ba iya samu
Da babu gaira babu dalili.
Haka kawai
hangen nesa, hangen kina ganin wato kamar kina da wata ko kawa ko wata yar uwa hakan nan rayuwar ta waje.
kina Ba zan ki mishi ba Nafi, ba zan ki mishi ba. Kin ga aka ce a rayuwa kowa da yanayin da yake tunani.
Sosai, sosai.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Akwai wata za ta ga ta ce, to ni me ma nake zama a ɗakin miji ne?
Sosai.
Ƙwararren sutura daga kayan lefe da ya yi mini, watakila sai dai in jira likafani, ba kayan yake min ba.
Babu. Babu. Tabbas haka ne wallahi. Haka ne.
Babu na sallah, ba komai.
Babu na azumi.
To na ga wa'annan suna fitowa TikTok, tana samun kuɗi a sawaƙe, me zai hana nima ba zan fito?
Haka ne. Haka ne. To kin ga rashin haƙuri ne ke ka haka. Rashin haƙuri ne.
Yawwa, ko ba haka ba? Ta ce me zai hana?
Rashin haƙuri.
Kowanne yake tunani, ba ran ki maka ba, amma ba zan ce lalle lalle na taba ganin haka ba. Malam Awal, abin da zan iya gaya maka, yanda ta faɗa, akwai wani za samu maza ma ba su da haƙuri.
Ci gaskiya.
Namiji yana combat zaman lafiya a yayin da yake nan da budurwan shi a waje.
Ke da duka mu gyara, mazan su gyara, mata su gyara.
Ko ba haka ba? Ai zan zo ban mu ba, ƙarfe 1 ba ta amo.
Haka ne sosai.
Yawwa, namiji yana combat zaman lafiya da shi da budurwa a yayin da ake waje.
Ita ma hakan take yi.
Haka ma ita ma mace duk wani hanyar da za ta lallashi ana shigo
Duka wato ana shigo shigo ba. Domin a lokacin ana jin akwai soyayya wanda ba za a taɓa yi ba. Kin san shi so.
To me ke ka haka? In an shiga kuma a gaba
Shi so ai shi so abu ne da yake zama a cikin zuciya ko wanda kuma kana ganin cewa kai ni fa da wacce, ko kuma ita tana ganin cewa ni da wane fa gaskiya fa babu rabuwa shi ne mutuwa.
Sosai.
Wanda shi sa ko da yaushe idan an yi aure da kuma manta ba, idan za ki shiga gida dubu, abu ɗaya za a faɗa miki, za ce ki haƙuri, ko ba ka ba?
Haka ne.
Shi kansa namiji za ce
Ni akwai wanda ta taba tambaya na, take ce wai shi take ce min, Fatima Hassan, me yasa in an je faɗan nan a dinga isan mutum yi haƙuri wa kin san soyayyen da nake yi da shi kuwa?
Ko haƙuri.
A dinga ce min in yi haƙuri, kin san soyayyen da nake da shi. Na ce mata bari in gaya miki, kin ga zaman aure wato kamar wani rayuwa ne da kake koyon dan na dan nan ba shi ba ne. A lokacin da kika shigo wani sabon rayuwa ne.
Sosai.
Sai ki ga wanda yake ce miki idan bai ganki ba ba zai iya bacci ba, yanzu shine zai iya so ma gaya miki baƙaƙen magana da baki san daga maganar din ya fito.
To me yake ka haka? Watakila ya fara hangen wuta waje ne.
A'a, maganar hangen wuta shi
Ba lalle ba ne, ba lalle ba ne. Wato inda za a ci, wato abin da ake nuna muku cewa rayuwar aure haƙuri ne.
Eh, wata rayuwa ce daban.
Wata rayuwa ce daban.
Rayuwar
Rayuwar aure haƙuri ne. Idan baki da haƙuri kuma ba za ki iya zaman aure ba.
Kwarai, babu.
Dole za ki irga aure.
Ko ba haka Ba za ki dinga kirge-kirge aure.
Sosai.
Kisa Allah, wallahi kin ga kamar yanzu haka da muka fito kai aure, ka fito kana zawarci, ka gane ba Awal? To ban game dun ka riga ka yi rayuwa na zaman aure, kin zo kin yi rayuwar zawarci, ko ba haka ba?
Na waje.
Ka haɗa biyu. To da duk bala'in da yake rayuwar aure, wallahi gwamma min shi so dubu da bala'in waje.
Da rayuwar waje.
Zawarci bala'i ne Awal. Duk wanda ta ce maka zawarci na da daɗi, ƙarya take yi. Zawarci bala'i ne, domin a cikin zawarci Wallahi in baki wasa ba, she soyayya ya mai da ke mazinaciya.
Sosai.
Ya zamana kina sabon Allah ba adadi.
Haka ne.
Ba don komai ba. Me yasa kin ki kama sana'a? Wasu ma da sana'an din, amma me yasa ke ce kin yi rayuwar aure, kin yi zaman sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi haƙuri da abin da zan faɗa. Ke ce yanzu kin fito zawarci, kin yi shekara 1, kin yi shekara 2, kin yi shekara 3, kin haƙura, kin haƙura, kin haƙura. Za ki kai wani étape da haƙurin zai kasa.
Sosai.
Za ki gaza.
Za ki gaza, kina buƙata.
Musamman an bar miki yara.
Yawwa, ka gane ba? To don Allah don Annabi, ta ina zawarci ta yi daɗi a nan? In baki yi wasa ba, sai ki mai da rayuwanki zama ne na saba ma Allah. Baki hankara ba, baki san lokacin da Allah zai ɗauki rayuwanki ba. Ka gane ba? Wallahi duk wanda yake mana munanan fasara, wallahi waɗansu abubuwan bazawara Ba don tana so ba.
Su taya mu da addu'a. Sosai.
Wallahi a taya mu da addu'a.
Shine kawai.
A taya mu da addu'a, amma zawarci ba shi da kyau. A cikin zawarci kuma ana samun, kaga akwai namiji da duk halayyan da mace take da shi, a ce tana kaza, tana kaza, tana kaza, she kaga ya ce shi yana so ya yi jihadi.
Sosai.
Sai kaga iyaye su ki. Me yasa suke yin hakan nan? Wallahi ba shi da kyau. Kaga ina faɗin maganar naka, tsigan jikina yana tashi.
Zai tashi.
Bai da kyau, Awal. Sai kaga namiji ya ce shi zai yi jihadi, yana so zai auri yarinyar nan, sai kaga iyayenmu mata sun ki. Don me yasa? Jihadi haramun ne?
Ba haram.
Ku gaya min, jihadi haramun ne?
Ibada.
Haramun ba ne.
Jihadi ibada ne, ko ba haka ba? Wallahi duk fitsarin da yarinya take yi, wallahi tana buƙatar a bakinta kaka za ta akwai kalma ta kike faɗa, take ce Ubangijin Allah ya kawo mana a mazajen aure na gari, Allah ya sauke mana, Allah ya sauka mana da arfan aure.
Tana so ta ji kalma mai kyau. Sosai, sosai.
To me yasa a yayin da yarinya zaka ga akwai wanda yarinya da zaka ga jininta na buje, amma ba abin da take yi?
Tabbas.
Tana da rawan kai amma babu wani abin da take aikatawa na mara
Tana da rawan kai, amma ba abin da take aikatawa. Sai kaga yaro ya ce, kai, ni yarinyar nan ta burge ni, ina so. Sai ya je wajen magabatan shi, wa yarinyar nan mai rawan kan nan, fitsararriyar nan, kaza da kazan nan, haramun sai bayan raina. Me yasa iyayenmu mata suke yin haka?
Kuma yawanci wannan an fi samu ne daga iyaye mata.
Ana samu daga iyaye mata. Me yasa iyayenmu mata suke yin haka, Awal? Akwai 'yan uwanmu da dama suke samu, suke fuskantar wannan matsalan din. Ya zawarci ba zai yaka ba? Ya yarinya idan ta tsinci kanta a wannan yanayi ba za ta shiga cikin wani hali ba? Abu ne da ya kamata a zauna a yi magana a kai. Muna samun ƙalubale da yawa. She ka ga yaro ya maka alkawari, kuna soyayya da yaro, ya ce zai aure ka, kuna fahimtar juna. A yayin da akwai namijin da yake zuwa ba da niyan ya aure ki ba.
Sosai, amma ya zo ya ga halinki.
Idan ya zo ya ga halinki, sai ya ce, wance Ni bari in gaya miki, a lokacin da nake ganin ki, ba abin da ba gaya min da sunan ki ba.
ni zan aure ki. Sosai.
To dai na zo sur le terrain, a tafiyan da muke yi, na ga cewan kuma ba haka ba, ni kuma ina son aure ki. She ka ga akwai kalman da muke gaya mu, sai mu ce, iyayenka za su yarda ka aure ni?
Sosai.
Musamman wanda bai taba aure ba, iyayenka za su yarda? She ce me, ba ni zan zauna da ke ba, zan je in yi magana, banni in je gidanmu in yi magana ga magabata na. Sai kaga kwana ɗaya, biyu.
To ai duk matar da idan tana magana, misali kamar an zo neman ta da aure, ta ce iyayenka za su yadda ka aure ni, ta kanta akwai abin da take zargin kanta da
Ba haka ba ne.
Shakka babu, ban ki ba.
Haka ne, akwai abin da take zargin kanta da shi, malama Nafisa, saboda idan mutum ya zo yana son ki da aure, kuma kin ga cewa ke kin san cewa eh, ke babu wani abu wanda misali kamar wani abin da mutanen gari suka san ki da shi na mara kyau,
Ba haka ba ne. Mara kyau.
Ai ba za ki zargi kanki.
To amma
Wanda wannan kalma.
Na yi maka Amma ne maka maganar jihadi ko?
Yanda na yanzu a zamanin ko baka abu mara kyau ba ma, sai an saka kai abu mara kyau. Haka suke gani ai.
Malam Awal, ne maka maganar jihadi ko?
Sosai.
Ta yaya, malama Nafisa, ba ka yi ba ka abu mara kyau
Haka ne. Za ka samu wani jinin ka ne bai haɗu da shi ba. Kawai ya ji baya son ka.
Haka ne.
Ba wai don wani abu ba, kawai ya ji baya ra'ayinka ne, baya ra'ayi ka shigo family shi ne.
Yawwa.
Shi ne ake samun issue ana, ake samun ƙalubale ana. Amma ba wai don kai mishi laifi ko don wani abu ba ne, kawai baya so. Sai ya ce bata auren ne. Ka san yanzu a zamanin yanzu masu bata aure sun fi yawa.
Saka babu.
Masu bata aure sun fi yawa. Yau ko me mace take yi, In dai namiji ya fito ce yana son ta da aure, ni a gani na sai ka taya ta da addu'a, Allah ya tabbatar muku da alkhairi. Ba za ka kashe mata jiki ka ce a yar wannan a mu ba za mu aure ta ba, ba za mu haɗa jini da ita ba. Why, me yasa?
To wannan yana daga cikin abin da
To in baka basu sun yi aure ba, za su yi zaman banza ai.
To wa a ce kuma a ce an ji lalacewan aure daga bakin ka, daga bakin yawa dan uwanka.
Tabbas. A bakin ɗan musulmi, ɗan uwanka.
Malam Awul, ai shi da ya zo bara ce bai taba ganin ta ba, ko ya ga haura gangara da take yi, ko yana zai kasance akwai wani abin da a cikin abubuwan da take yi akwai wani abin da yake burge shi da ita, ko ba haka ba? Ya ce ni ina so. Malam Awal ne maka maganan jihadi, jihadi ba haramun ba ne,
Fi sabilillahi ba.
Sosai.
ko ba haka ba?
In za ka yi don Allah.
To yawwa, don Allah, yawwa.
Ba haramun ba ne.
Kisa Allah, akwai wanda ake ɗauka ake ce su mutanen kirki ne, yarinya na 'yar gidan tarbiyya ne. Zaman aure shi babu ruwan shi da tarbiyyanka.
Ba ruwan shi da wannan. Wanda kake renawa shi zai zauna aure.
Zaman aure ni a nawa tunanin babu ruwan shi da tarbiyyanka.
Sosai.
Tarbiyyar da aka samu a gida.
Wata zaki gani wallahi akwai iyayen kirki suna nan da dama, mun san su.
Sai sosai.
Akwai iyayen kirki da za su ba ma yarinyan su tarbiyya.
Tarbiyya.
Wallahi sai kaga da zaran ta shiga ɗakin miji sai ta fitar da nata abin da iyayen ma ba su santa da shi ba, abin da iyayenta ba su koya mata ba.
Aure. Iyaye ba su koya mata ba.
Su kansu idan aka kawo karanta su yi ta salati suna mamaki, su ce tun yaushe kika zama haka, wannan ba tarbiyyan mu ba ne, ka gane ba, wannan ba tarbiyyan mu ba ne, ta yaya ya kika lalace, ya kika zama hakan nan?
Sosai. Ina mamaki wannan ba tarbiyyar mu ba ne wannan. Ba mu san wannan ba. Sosai sosai.
Ana samu, ko ba haka ba?
Ana samu.
To don hakan nan magana ta domin Allah, idan yaro ya ga yarinya ya ce zai aure ta, ta yi mini, iyaye ina roƙon ku don Allah don Annabi ku bi mu da addu'a.
Kana haifan ɗa ba ka haifan halin shi. Su taya su da addu'a.
Wato wannan in a cikin maganan yana daga cikin a wato ƙalubalen da zawarawa suke fuskanta, kuma wato iyaye su ma suna wato ainihin nasu
Suna muna shakka babu.
Suna ba da gudunmawa, suna ba da nasu gudunmawa sosai.
ba da nasu gudunmawa na wato ainihin
Yawa
Confirm.
daɗa gurɓata rayuwar
Malam Awal, ina da ƴar uwa, ina da ɗan
Sosai zawarawa confirm.
zawarawa matasa.
uwana da zai yi aure, yarinyan da zai je ya aura, ba abin da ba mu ji ba.
Haka ne.
Aka ce wa ku shirya kolon na dambe kaza da kaza, ba abin da ba zo an gaya mana ba.
Bazawara.
Ƴan mata ce, ba abin da ba zo an gaya mana ba. Ku shirya, ba ta da kunya, ba ta da kaza, ba ta da kaza, ba ta da kaza.
Tarbiyya.
Mahaifiya na Allah ya ji kanta da rahama, ka san me ta faɗa?
Amin.
Ta ce mu ma namu 'ya'yan ba kirki ba ne da su, Ubangijin Allah ya tabbatar da alkhairi.
Tabbas. Ya daidaita kawunansu su zama lafiya.
Aka zo aka auro yarinyar nan, to wallahi yarinyar nan Ubangiji Allah ya yi mata albarka,
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya yi mata albarka, Allah ya daɗa ba su zaman lafiya.
Za su zuri'a ɗayi ba amina.
Ba lallai ba ne.
Haka ne.
Akwai wani da kake gani bakin shi ba shi da daɗi.
Haka ne.
Ko kaɗan.
Zaka ga wallahi zaka ga kana kyautata wa mutum, a lokacin da abin alkhairi ya zo miki sai ki ga ya ɓata, ki yi mamakin shine ya ɓata, ko ba haka ba?
Sosai sosai sosai.
Ƙwarai.
Wallahi malam Awal, mutum sai Allah, mutum sai Allah.
Sai Allah.
Ba za ka ga mutum haka kai mishi mummunan fasara ba, ko ba haka ba?
Sosai sosai. Haka ne, Allah ya sa mu dace.
To a zamanin da me aka faɗa? Aka ce fa karuwa ne ta ɗauki ruwa, ko ba haka ba?
Ta ba wa kare.
Ƙwarai.
Ta ɗauki ruwa ta ba wa kare ya sha, shine sanadiyan shiganta ina?
Ta ba wa kare. Shiganta aljanna.
Aljanna.
Haka ne.
Haka akai. Masha Allah.
Mu ma Allah ya sa muna cikin masu shiga aljanna.
Amin ya rabbi. Malama Fatima. Ah, Nafisa, wasu mazajen suna wato ainihin gudun bazawara, zawarawa saboda rashin sanin abin da ya fito da su daga gidajensu, saboda abubuwa, saboda eh to wasu na ce wasu suna gudu saboda wasu suna ganin cewa kaman ta aikata wani abu mara kyau ne ko irin haka.
Na'am. A zamanin nan dai na yanzu mun ga an fi son bazawara. Yauwa. Yauwa. Miji ya sake ta.
Ba a rasawa.
To yanzu ina bambancin mace budurwa da bazawara a zamanin mu na yanzun nan? A bambance mana bazawara da budurwa, ba bambanci.
Akwai bambanci mana. Akwai bambanci, kin karɓi sadaki ta bata karɓa ba.
Duk ba shi ba ne.
Ba nufinta ba ne.
Kin yi a to mene ne nufinta?
Bi ma'ana wato an ɗauki rai da lafiya
Eh.
An ba budurwa.
an ɗauki an miƙa wa bazawara, ita ce ba ta da kirki. An bar ƙananan yara suna ɓarna a ɓoye.
Sosai.
Ka gane ba? Ko ba haka ba? Ko dai na ci, ko na ɗauki bakin ki na ci miki albasa ne?
Tabbas haka ne baki ci a'a, haka ne.
Ka gane ba?
To amma akwai bambanci a yi. Duk wanda kika ji an kira ta bazawara,
Eh ba malama Nafisatu ba haɗu an lalace ba.
kuma wacce duk wacce kika ji an kira ta bazawara ta taɓa aure. Ko ba ka ba?
Eh, ta amma akwai wani yanayin magana da na ji ake faɗa, ake cewa budurbazar ko?
Wannan akwai bambanci, na fahimce ta amma
Ehe, kin gane inda na dosa, kin gane inda na dosa.
Yawa nake ga shi take so. Yawa ake cewa budurbazar, ake cewa budurbazar.
Sosai.
Duk wannan ma ba shi ba ne yanda na gaya maka, ka gane ba? Mace ita take saka ake mata fasara mai kyau.
Sosai.
A yanayin da kike tafiyar da rayuwanki.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Mu gyara.
A yayin da muka fito zawarci, sana'a na nan très important. Yau nan
Sana'a na da muhimmanci.
Ko a gidan miji ma.
sana'a yana da musamman akwai namijin da idan ya aure ke ce baya bukatan ki yi sana'a domin ya san cewa zai iya ne.
Ko a gidan miji. Sosai.
To amma kaga a rayuwar zawarci sana'a shine first.
Sosai.
Dole ki sana'a domin idan ba kya sana'a a cikin zawarci, kina bukatan man shafawa, kina bukatan sutura, kina bukatan bazawara kuma yar ado ne.
Sosai. Kisan daman zawarawa 'yan ado ne sosai, 'yar ado ce.
To a yayin da ba kya ado,
Allahu akbar. Ah, zawarawa 'yan ado ne.
namiji namiji ya je yana sana'an shi, ke zaki ishe shi da bani bani ba, dole shi ma ya ce miki bani ba.
'Yan ado ne. Sosai gaskiya.
To a lokacin da kike sana'an ki, ko ba haka ba, soyayya haɗa ku da namiji, ba zan tambaye ka komai ba don ganin daman ka ne.
Haka ne.
Ka san cewa ku yi haƙuri fa, ka san ganin daman ka ne cewa la femme a besoin d'une défense économique, ko ba haka ba?
In ka bani sai ka kyautata mini.
Ganin daman ka ne zaka ce a'a, wance ga wannan, ga wannan.
Ga wannan sosai.
A lokacin da bai baki ba, kin san cewa kina sana'anki, kina riƙe mutuncinki.
Sosai za ki samu.
To akwai mu kuma abin da muke yi, sai kaga yarinya ba ta sana'a, bini bini, alo, ina so akwai anko da nake so ka sayi mini, alo, na ga wani takalmi ina so ka sayi mini.
Kaza.
Wallahi yana rage soyayya, yana rage soyayya, yana rage kuma namiji idan ya zo da abin nan da burin ya aure ki, in kika ishe shi da ba, namiji fa bai son bani.
Yau da gobe ya wuce wasa sosai.
Idan kika ishe shi da bani bani bani, a lokacin zai ce kai, yarinyar na so take ta tatike ni, kamun ta tatike ni, bari ni ma in nemi, bari ni ma in samu wani abin da zan
Mm. Bari ni gaba.
Samu.
samu.
Gaskiya.
Kaga ana samun matsala a wannan lokaci.
Sosai.
Ba duk bazawaran da take so ta ƙara ta riƙe mutuncin kanta, wallahi ta riƙe sana'a.
Haka ne.
Sana'a yana da kyau.
Sosai.
Idan kina sana'a, wallahi ba kowa ba ne zai zo gabanki.
Haka ne.
Idan ba kya sana'a, an san cewa wannan ba ta aikin komai, da kuɗi na kalilan idan na zo zan samu biyan buƙata, da spaghetti F na idan na zo za ce yar yunwa ce.
Spaghetti if ka ce abin nan?
To ba a yanayin da kika zo da namiji ba ne zai fasarta ko ba haka ba?
Sosai, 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 sosai.
Haka ne.
Yawwa, amma idan namiji ya zo ya juya ya juya ya zo, idan ya nemi ke ce ina wajen sana'a, wallahi shi kanshi kamin ya zo sai ya tsuge mara ya ce wannan fa ba n'importe qui ba ne,
Sosai, sosai.
Mm.
ko ba haka ba? Yawwa.
Su ma mazan su sun fi son mace mai sana'a.
Yawwa, a tafiyan da ake yi yanzu an fi son mace mai sana'a.
Eh, a yanzu an fi son mace mai sana'a, duk da cewa da har yanzu ana samun wasu mazajen da kishi yana saka su ba su bari
Yawwa, da duk dai zagi.
To akwai sana'an gida, ba lallai sai ka fita waje ba.
matan su je su yi sana'a kuma ba.
Yawwa, to shine nake faɗa ba.
A Nafisa,
Yawwa.
A'a.
ke zage ki ba mu amsa. Zawarawa suna kokawa akan cewan mazaje, idan namiji maza 100 sun zo wajensu, to a cikin 100n nan kaso 90 ba zuwan aure ba.
Haka ne.
Zawarawa na yawan kokawa akan wannan. Muna so ki mana bayani akan wannan.
To da farko dai kaga rayuwa yayi tsada. Yanda za a auri mace a ajiye ta a gida, a ɗauki ɗawainiyanta, wani bai da ƙarfin da zai iya sana'an da zai riƙe mace. Shi yasa ka ga nake gaya maka a koda yaushe namiji yana son mace mai sana'a wanda za ta kawo ya kawo kaɗan a haɗu a rufa kai asiri ayi aure. Eh, duk ba haramun ba ne, ana samun haka kuma za a iya yin hakan, duk ba damuwa ba ne. To amma dai.
Akwai mazaje da suke zuwa wajen mace ba saboda Allah ba, musamman bazawara.
Eh, suna nan da yawa, sun fi yawa ai.
A cikin kaso 100 kaso 90
Sun fi yawa. Sai kiga kina zaman zaman ki.
To Fati, menene matsala?
zawarawa na kokawa.
Namiji ya zo shiga rayuwan ki ya dame ki kuma ba auren ki zai yi ba.
Sai kiga namiji ya zo, bari in gaya muku maganan gaskiya. Sai kiga kina zaman zaman ki.
Domin wasu ana ganin cewa kamar bazawara ta riga ta yi aure ta fito, ai dama ita ba ta san kowa ba, za ta iya ta sani ba.
Eh, wai wa zai kin san wani kalma suke gaya mana? Ka san wani kalma suke gaya mana?
A'a.
Me baki sani ba. In ma kin yi, wa zai sani?
A'a.
Yarinya ce ke.
Har ya kai haka?
Suna da fa ƙanne a gida. A zo ana gaya maka waɗansu irin abubuwa hakan nan.
Tabbas sosai, sosai.
Suna fa da ƙanne a gida.
Sosai.
Wa'annan kalma, don Allah ni me baki sani ba. Eh, zaki ce in kin je gida wa ya san me kika yi?
Ni dai
Suna jefan mu da wa'annan irin kalma idan aka haɗu kuma da yarinya mai ƙaramin ƙwaƙwalwa. Shi sa ba zan ɓoye maka ba, Malam Awal. Wallahi idan na ga ƙaramar yarinya irin masu kaman shekara 16, 18, 20 suka an sako su, ya nemi ni ciwo.
an sako su. Sosai, ba daɗi ai.
Ya nemi ni ciwo. Ka san don me sa?
Masifa ne, ba daɗi.
Mm.
Wallahi kaga zawarcin nan she bandi da bandi.
Za su haɗu su.
Allah.
Eh.
Fatimatu.
Wallahi Awal, mazajen da suke zawa wallahi suke bibiyan mu ba su da kirki, wasu ba su da kirki, wasu kuma suna zuwa da gaskiya. Mu zawarawan ne muna hangen da ce mishi a shaka ga namiji ce kin ga kin fito zawarci, mu haɗu mu rufa mu kanmu asiri mana, tun da naji kina sana'a, ni ma ga sana'an da nake yi, mu haɗu mu rufa mu kanmu asiri, ke ma kin san ba ni da ƙarfi.
Sosai, a yi aure. Yawwa, Ban da ƙarfi. Ban da ƙarfi sosai.
Yanzu ni a nawa gani fa a lokacin da bazawara take fito ta fito ban ga barin ba zan gaskiya ɗan uwana zawarawa ku yi haƙuri da kalman da zan faɗa.
Haƙuri dole ne.
Shan ce gaskiya kake ce kina neman auren zaman da zaki wani soyayya, wallahi zaman auren rufin asiri kike nema.
Shine.
A yanzu ma, a yanzu gabaki ɗaya ma rayuwar yanzu.
Ko ba haka ba?
Auren da ake yi, za ka yi aure don soyayya ne, to soyayya na ƙarewa.
Rufin asiri.
Ka yi aure saboda Allah, ba don
Rufin asiri.
Ya aure saboda
Loresta idan kin shiga ciki ayi soyayyen ɗin, ko ba haka ba? Yawa shai ka ga namiji ya zo ya ce kin ga ba ni da shi, baki da shi, kin fito, na fito, mu zaɗu mu rufa ma junan mu asiri. Wata shai ka ga ta ce wa ai fata na ba fatan wahala bane.
Sam.
Eh, ni ma ina so inda zan je ina auna shinkafa ina kaiwa gidanmu.
Ni dai roƙo na Allah maza su haƙuri, su daina yawan saki.
Ka gane ba? Inda ake samun matsalan ɗin kenan.
Suna haƙuri.
Yawa, ba haɗu an zama ɗaya ba, yanda koyaushe ina gaya muku ba haɗu an zama ɗaya ba.
Sosai.
She ta ce kai kaga da inda na fito, kaga daga inda na fito, ai ni yanda na fito zawarcin nan ba dai in kalli ƙasa ba sai dai in kalli sama. Muna da wannan kalmar ɗin ma da muke faɗa muke cutan kanmu. Sai kaga kallon kallon ruwa kwaɗo sai ya mana.
To ana ganin cewa kaman a mace budurwa ce take da buri yanzu, wato zawarawa ma akwai buri kenan a zukatan ku.
Mu ba mu da buri. Mu ba mu da buri gaskiya.
Wato
Domin wannan misali kaman abin da Fatima take faɗa wannan buri ne ai.
kin san Allah ba wai buri ba ne.
Ba mu da buri.
Kowa yana buƙata inda zai je ya zauna ya ji daɗi, ya samu rufin
Ya zauna ji daɗi, ya samu rufin asiri.
Ke kike ba mu bazawara shawarar cewa idan ta samu inda za ta je ta zauna, ta je ta zauna ba tare da ta duba wani abu ba, su zauna su
asiri. Ai,
Dole za ta duba.
Malama Nafisa, ba za ka je kai auren ka yauwa yau kamar yanzu mu da muka yi zawarci nan ba za ka so yau nan ki auren da za ki zo a nana ta kuma danna miki kashin zawarci ba za ki so ba.
Ba za ka yi auren da za ka je ba. Ka sake koma gidan jiya ba. Gidan jiya Sosai.
Ko ba haka ba? Yanzu a inda muke nan mun riga mun ga kurkuku.
Sosai.
Mun bambanta tsakanin zaman aure da zawarci.
Mun ga jiya, mun ga yau. Da zaman waje.
Ko ba haka ba? Yau nan mu ma muna buƙata inda idan mun shiga, mun shiga ne na dindindin.
Har abada.
Muna neman inda muka shiga ne mutuwa ne zai raba mu.
Sosai.
To me yake kawo hakan nan? Yanda ya faɗa, mu ma mu daina hange, mu daina kaskanta wanda suke zuwa Dan Allah.
Nesa. Mu dan Allah. Sosai.
Wani zaka ga ne zo she kaga ko cucana ne, ko ba haka ba? ko tela ne, she a rena shi.
Sosai, sai ka rena shi.
Mu ma muna a faɗi ba gaskiya fa, mu ma muna da namu laifin ne.
dama haka ne Dama haka ne. Musamman mata yanzu buri na yawa.
Yawa. Buri na yawa.
Mata yanzu buri na yawa.
Ko kuma a rayuwa kowa yana da rabon shi.
Sosai.
Sai kaga wata yarinya yar gidan talakoki ne fitil, ka gane ba, sai ta fito, wallahi ƙananan mutane ba sa zuwa gabanta.
Gaskiya.
Abin daga Allah ne.
Sosai.
Daga Allah.
Abin daga Allah ne. To me yasa wanda ba shi da shi idan ya zo sai ki ce san allambur? Wace kina tsoron ce ki namiji ya zo ke ki ce talaka ne.
Kuma kuna auren za ku samu Sosai.
Bayan ke ma fa gidanku talauci ne fa.
Kuna auren man Allah ya buɗa, za ku tashi da kuɗi, za ku yi arziki.
Ko ba haka ba? Shi ki ga Allah ya buɗa muku. Kin gane ba?
Haƙuri ne.
Wato ina so in gaya miki ana samu a shashin maza, ana shashin Gaskiya ni kin gani Fatima Hassan, baran ce zan ba wa maza laifi a sampo san ba, ba zan ce zan ba wa mata laifi a sampo san ba, don abu ne da ake damawa ga baki ɗaya.
Ana samu shashin mata.
Akwai namijin bara ce ba na mazan da suke zuwa da magana ta abin nan fi sabilillahi ba.
Ya dama.
Akwai namiji zai zo, Malam Awal, ya zo ya ce ba ni da shi, ya gaya miki ma Amma in zaki da mu zauna mu rufa mu kanmu asiri, ko ba haka ba?
Gaskiya.
She ka ga mace taki. To akwai matan ma da za ta zo ta ce mishi kaga ka zo yau, ka zo gobe, ka zo jibi, ka zo gata, ka zo.
Ka turo iyaye magana.
Allah turo iyayenka mana. She ka ga ya zama shanta shi ce a'a, daina saka mini pression, baki san abin nan ba, baki san manufa na ba, daina saka mini pression, na fuskanci hakan nan, daina saka mini pression, ke baki san wajen aiki na ma ba, ina abin nan.
Ya ji ya ƙara dawowa.
To da me ya kawo ka? Me ka zo yi?
Yaudara.
Me ka zo yi?
Yaudara.
Shi sa aka ce akwai a cikin kaso maza kaso 100 ana samun kamar 90 wanda suke zuwa kawai haka nan don su zo su gwada su tafi.
Su zo su gwada su tafi.
10 ne ake samu saboda Allah.
Yawa.
Allah.
To.
To shi sa nake ce ma 'yan uwana mata, a yayin wanda suka zo, Arziki na Allah ne.
Dan Allah. Sosai.
Arziki wallahi na Allah ne.
Kowa da arzikin shi yake zuwa duniya.
Kana iya ka auri mai kuɗi ɗin ne, ku zo kuma ku talauce, sai ki ce za ki guje shi don ya talauce? To shi sa idan namiji ya zo, idan dai kin yi dai kin duba cewa hankalinku ya je, kina son shi, to gaya wa Allah. Sauran na Allah ne, gaya wa Allah.
Bar wa Allah zaɓi.
Ki bar wa Allah zaɓi. Kina addu'a koyaushe, kina roƙon Allah, in kin yi sallah kina cewa Allah, Ubangijin Allah, zaɓin da ka kawo mini nan ya zo, idan da akwai alkhairi Allah ka tabbatar.
Idan ba alkhairi, Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi.
Idan babu,
Haka ne.
Allah ya watsa.
Sosai, sosai.
To a yanzu akwai zance da zantuttuka da irin abubuwa da haka da suke fitowa, inda ake ganin yanzu ba a iya bambance bikin bazawara da na kuma budurwa, wanda hakan ya sa wasu mazaje gashi da suna son auren, za su na son aure, kuma mutum shi bai da ƙarfi, bazawara yake so ya aura, amma hakan kuma yana kashe wasu mazajen biki.
Eh, ba duka
saboda a wajen biki, eh, haka ne, ba duka ba ne.
Duka ba ne.
Ba duka ba ne, saboda wajen biki irin su kayan lefe da sauransu hakan nan ana samun wato ainihin matsaloli a wannan abin yanzu.
Kowa da ra'ayin shi. Kowa da ra'ayin shi, ba duka ba ne akan samun haka gaskiya.
Amma ana samu.
Ana samu, wanda ake samu ba su da yawa.
Za ki ga wata ta yi aure kamar guda biyu ma ko uku. Amma kuma idan aka ce za ta ƙara wannan auren, za ki rantse ki ce wata wato ainihin budurwa ake ma wannan biki.
To shine burin kenan. Shine Burin kenan.
To hakan yana kawo, yana sa wasu bata ganin yana kore wato ainihin zawarawa.
Eh, su gwada sa'an su.
Domin wani yana ganin bazawara kamar mace ce mai arha.
Haka ganin shi ba.
Ko haka ba, yana ganin mace ce mai arha wanda babu wani wahalan kayan lefe da wani sauransu, za a daidai abin da ya sawwaka za a ba da sadaki a aure.
In ji masu faɗa. Ba matan da take da arha, ba matan da take arha, abun a gun namiji ne.
Amma auren bazawara yana da sauƙi da auren budurwa.
Tabbas.
Auren bazawara yana da sauƙi a wajen budurwa, don me yasa aka ce akwai yanayin da ake faɗa, ake ce ta zama deuxième main.
Haka ne. Ta Aure, haka.
Ko ba haka ba? Da kuɗinka kalilan za ku rufa ma kanku asiri.
Za ka auri bazawara.
To ni a nawa ganin ba haka ba ne, domin ina gani akwai auren zawarawa da zaka gani tankar iri na budurwa ne. Wato ni a nawa nufin, a yanayin da shi miji yake son abin shi ne. Akwai wani namiji ya iya valorizing abin shi, ya iya ganin darajar abin shi, baya ganin cewa ke bazawara ce.
A'a, wannan fa ba maganan wato ainihin zawarawan ba ne. Hakan wasu mazaje, ba maganan wai maganan miji ba ne, miji, eh. Wato wasu hakan suna wato buri ne na zukatansu. Kin gane?
Na cewan me?
Cewa in za a yi biki, za a yi gagarumar biki kamar bikin wata budurwa haka. Hakan
Eh, to ya kamata zawara in ma suna yin hakan.
Ya ana yi.
In ma suna haka, ya kamata su rage.
Hakan yana
Ni a nawa wani manufan, kowa kin san Kowa da yanayin da yake tafiyar da rayuwa.
Kowa da sa'an shi. Sosai, zaki samu namiji yana son ki, zai iya zuba miki kayan da ba zai sa wa budurwa Kowa da Kowa da sa'a ne, aure sa'a ne.
ba. Budurwa ba, shi nake gaya mishi. Yawwa, aure sa'a ne da yanayin da shi yake gani.
Aure sa'a ne. Zamantakewan da kuka yi da namiji, kika kyautata masa, zai iya sa ki farin ciki sosai a auren ki. Zai iya sa miki kayan da bai sa wa budurwa ba.
Yawwa.
Haka ne, ana yin haka.
A muna samu tabbas zaki ga bazawara an ce sadakin ta 200, 500, Miliyon ma mun ji an bayar.
Sosai, dacewa ne. Ana bada wata miliyon ma. Ana bayarwa, sa'a ne.
Ko ba haka ba? Abin sa'a ne.
Sa'a ne.
Kina ka gane ba?
Sa'a ne.
Da kuma shi revenue shi.
Haka ne.
Sa'a ne, da kuma yanda ya wato yanda nake gaya maka da yanda yake.
Amma ni dai a gani na, zawara in za a yi auren, in tabbas in namiji ya zo neman auren su, in dai har da Allah da gaskiya yake, sai su rage kuɗin kayan lefe, kayan ceremony yayi yawa, a rarrage musu saboda a samu zawaran su ragu.
Me ma zaki? To me ma zaki yi?
To haka ya faɗa, ai haka Malam Awal ya tabbatar min da cewa mata in za su yi aure, zawarawan suna ƙara ceremony yayi yawa, kuɗi yayi yawa.
Malam Awal. Ai bukunkunan da kaga wani ake yi, ai ba mijin ba ne yake ba da kuɗi.
Tabbas.
Wani sai ka ga
Ko mijin ne zai ba da kuɗi, ya kamata ke ki rage.
Wani miji, wani ai wani ko a kayan lefe ma za ki ga cewa ga
To ni ba shi shawara cewa ki rage. Sosai.
To eske bazawara ma ana yi mata haka ne?
Akwai wasu wanda ake musu.
Ji, ni na san cewa
Amma yawanci da nake jin zawarawa yanzu an fi ba su.
Yau wato ni Kamar yanzu haka nan muna nan tare da kaman Mai so ya aure ni, muna tare, za mu tattauna da ni da shi.
Kuɗi ake bayarwa.
A za mu aure, kamar alal misali, nawa kike so in baki da sadaki da kuɗin tarewa? Ba ni misalin kamar 200, ba ni 300.
Miliyan. Haka ne.
Ko ba haka ba? A'a, ba ni da shi.
Ina da kaza.
Ina da kaza. Ka ɗauki ya ɗauki ya baki. Me kike so? Ko ba haka ba? To ni a nawa manufan ɗin, to yana akwai wanda kuma she kaga ya ce zan baki miliyon. Wallahi. Ka gane ba?
Gaskiya ko ni a shawara na.
Akwai mai ce zai ce ai a wajen abin din ba a wajen mu ba mu kuke ce lalle lalle sai wannan ba.
Sosai. Amma ko ni ma a shawara in zan yi aure, in zan ƙara aure, ni ba zan yi bidi'a da yawa ba.
Kasuwa
Gaskiya.
Me zai kai ka bidi'a? Me zai kai ki bidi'a ba?
Ba zan yi ceremony yayi yawa ba. Zan yi daidai mustada, zan yi daidai walima halas.
Ni bari in ga miki, ni tsoron ma yin bidi'a nake, domin a tafiyan da ake auren yanzu lallaba shi ake yi.
A lallaba.
Sosai.
Ke ga kinan ki je ki ta wani rawan kai, kina abin nan, kina ta wani menene wane ne dai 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 a ta kama abin nan sintirin gidan sarki dai.
A yi fati, mother day, waye waye. Yana yawa gaskiya. A ɗan rage daidai a samu a yi zama auren yayi kyau.
Yawwa.
To wai me yasa ba ya ma bazawara kayan lefe?
Akwai wanda ake musu kayan lefe.
Akwai wanda ake, akwai.
Eh, akwai.
Yawancin zaurawa kamar ita kanta ta ce sai ta ce za ta yi aure kuɗi za ta ɗauka.
Eh, kuɗi zan ɗauka kuma ba zan yi albazzaranci a auren ba sosai. Zan yi abin da ya kamata in yi.
Nuna cewa dai murnan aure, aure domin aure farin ciki ne.
Yauwa walima, aure farin ciki ne walima.
Walima ba, walima ba kaman ba ni normal man bazawara a lokacin da kika fito ɗakin mijinki kika fuskanci ƙalubale bala'i iri-iri kika fuskanci, me zaki in ba hamdala ba?
Walima yana da kyau. Yauwa. Damuwa sosai. Walima.
Ba abin da zaki wallahi bazawaran da ta fito ɗakin miji idan za ta yi aure wallahi ta yi walima na hamdala ta gode wa Allah.
Sosai. Godiya Allah ya sa wannan shine aurenta na ƙarshe har abada.
Allah ya fitar da ya ta yi traverson wannan ƙalubalai iri-iri.
Ta tsallake rijiya da baya gashi.
Ta yawa Allah ya bata miji, me za ta yi?
Sosai.
Walima za ta yi na hamdala.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Duk zawarawa ma, duk zawarawa.
Da cewa yawa da cewa Ubangijin Allah shigan nan da take ta shiga ne na dindindin har abada.
Har abada. Tunda kai san zaki ɗaga mata ƙafa, su budurwa da ba su yi aure ba ba su san me a cikin auren ba.
Ba ta san me yawa suna murna.
Duk abin da zaki gaya musu ba za su fahimci hakan ba sai sun shiga sun gani.
Yawa ka gane ba.
Mu zawarawa mun san mun yi aure, mun san illan aure, mun san rashin illan aure, mun san kyan aure, mun san rashin kyan aure. Kamata mu kan a shawara ni da zan bayar ne walima gaskiya. Ina ra'ayin haka.
Yawa domin ba zan ɓoye maka ba Awal, ku ba za ku iya ku sani ba don ku kuke zuwa ku nemi auren kuma ku tafi a lokacin da kuke so.
A taya mu da addu'a. Sosai.
Ko ba haka ba?
Kaman yaya?
Sai ka ga namiji wani abin Ubangiji wallahi wani shari'an sai wallahi sai a gaban Allah.
Ya kyauta kawai sai Allah sosai sosai.
Sai ka ga namiji ya zo yana nan da ke ya nuna miki cewa kai da fata 100% da ke yake, zai aure ki, ku yi program ku yi komai da komai.
Allah sa dai mu dace. 100%. Yana nan da ke.
She ki ga lokaci ɗaya ba laifin tsaye ba na zaune ba komai.
Shi ma namiji na da ruwan ido ne ai.
She ki ga ya daka tsalle, in kika tambaye shi dalili ba zai gaya miki ba.
Ba zai faɗa ba, yana da ruwan ido.
Ya daka tsalle ya je wani waje ya je neman aure a wajen ɗin.
A ruwan idon kenan.
Ya je wani waje ya je neman aure a wani waje daban. Ko ba haka ba?
Kuma ke fa ba zai gaya miki ba fa.
Haka kawai, haka kawai, haka kawai kuna
Ana yi.
Walla Awal kakaki, Awal kakaki ana samun
zaune, haka kawai baƙi da ke ba tambaya nake yi.
So nawa mutane
haka.
Ni tambaya nake yi.
za ka zo ganin gida kamin ka koma miji ya aure.
Tambaya nake haka kawai kuna zaune ba wani rigima ba abin da kika yi masa kawai
Laifin zaune ba na tsaye.
Wani ya dinga neman,
kuna zaune a cikin gida ya je ya yi aure ya tashi ya
Ana yi.
wani ya dinga neman wani sai ki ga fa idan ana so in an shakka babu.
je ya nemi aure ya aure ba tare da kin sani ba ana samu wannan?
Ana yi.
Awal kaka sa ni magana mana.
A'a, magana muke yi.
Ana yi. Ana yi.
Yawwa ana samu ko ba haka ana samu wallahi an samu ma ana samu.
Mun fi so a yi magana. Kina da miji, kina tare da shi, ba faɗa, babu
Eh,
Wallahi ni na gani.
wani tashi hankali.
Eh, na gani. Ya je aure bai gaya
Ba
sai ki ga babu gara.
matan ba.
watakila zai iya kasancewa idan ya faɗa miki abin zai iya zama wani tashi hankali inda za ki kai akwai abin da yake ba ma gudun ɓacin ranta ba.
To amma saboda yana gudun kai ɓata miki rai. To amma me yasa mata eh
Akwai gudun ɓacin ranta, akwai kuma yana gudun cewa za ta iya wato ya riga ya san ta za ta iya aikata wani abin da ba daidai
ta yi fushi
Ai ni maganan da nake yi, ni maganan da nake yi yanzu ka gane ba, kin gane ba maganan da nake yi yanzu ba ta shafin matan aure ba,
ba. Wanda shi kuma yana ganin hakan gara ya ɓoye idan ya yi abinsa idan kin ji.
ai ba
ta shafin matan aure da raɗaɗi ko ba haka ba?
da zafi ba wanda za mata kishiya ba ta yi ɗan bori ba.
Za mata kisha ba ta amma namijin da ya san cewan sunan shi namiji.
Wannan ai wajibi ne.
Namijin da ya san cewan shi zai fita ya nemo abin da za ci.
Shi yake iko da gida ba matan take iko da gida ba. Haka ne.
Namijin da ya san cewa in kika yi ciwo zai nemo miki lafiya. Namijin da ya san cewa zai fita zai biya haya. Namijin da ya san cewa matan shi a bayan shi take bacci. Namijin da ya san cewa duk wani ɗawainiya na gida a kansa yake.
Na gida kansa yake.
Idan za ka yi aure fita ka je ka yi auren ka kai tsaye.
Don ka san cewan ka ɗauki nauyin gidanka.
Kuma yana adalci ba.
Idan dai
Hakan wasu Wasu matan ba su yadda.
Mal Awal. Ka san don me yasa nake gaya miki? Da yardanki da kin yardanki, namiji idan ya san cewa yana takaman cewa yana riƙe gidan shi, da yardanki da kin yardanki.
In dai yana adalci dai.
Wato ke ma kina kan cewa kenan zai iya je auren shi ba tare da ya faɗa matarsa.
A'a.
Ban ce ba tare da ya faɗa ba, baka ji abin da na faɗa ba ne. Namijin da ya san cewa yana
Gidan shi bai
Wannan wannan namijin ne ma nake magana.
ɗaukar nauyin gida, yana to Me zai kai ka me? To idan ka san cewa kana takama da yin haka, me zai hana ba za ka zauna da matanka cewa kin ga ba abin da kika rasa, daidai gwargwado, Rufin asiri da komai da komai ina yi miki, to ina so in cika sunna.
Ina miki.
Me zai hana ba zai gaya mata ba? A wannan lokacin din zaɓi yana gare ta. Idan ta
To ai shi yasa zawaran suke yawa a waje ai, saboda irin abubuwa hakan nan ne.
Yauwa, ka gane ba? Ai, baka wato baka ji sansu maganan da nake gaya maka ba. Mazaje, na lura mazajen da suke tafiya.
Suke yawa.
Yauwa.
Me yasa, me hana su haƙuri tunda kin san cewa
To ai daga yayi auren sai fara wulaƙanta na gida ne ai.
Ana samun ma haka.
Wallahi daga yayi auren sai fara wulaƙanta na gida.
To bari in gaya miki, kin san mace uwar gida, kin san kamar me take? Ina irin tsohon restaurant da aka daɗe ana tafiya cin abinci.
Aka yi abandone.
Kina ji ba? Ana tafiya cin abinci, sai ki ga da zarar an buɗe sabon restaurant, sai ki ga sun ɗibi jiki riya.
Kwanan nan fa, kwanan nan bayan nan fa Ali Jita ya ce uwar gida mai capacity ba.
An je Ka bani in yi ka bani in yi magana. Kamar tsohon restaurant da kamar tsohon restaurant da
Bayan
Wannan waƙa ne ai.
suka saba cin abinci, ana cin abinci kullum kullum, ana tafiya cin abinci a wannan restaurant din. Da zarar an buɗe sabon restaurant, sai ga sun ɗibi jiki sun tafi.
Sai an koma sun koma can.
Daga an fara cin abinci sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sai kaga abincin ba daɗi, an komo gidan jiya.
In In namiji zai aure ba zai wulaƙanta na gida ba, mu ba za mu so mu hana shi ya aure ba, saboda aure yana da kyau, ƙara auren yana da kyau, wulakanci muke gudu.
Wallahi mu mata Namiji baya taba gaya miki laifin ki she yayi sabon aure.
Amma a'a.
To.
Namiji baya taba gaya miki laifin ki sai yayi sabon aure. Sai ki ga ya ce ku ji min.
Wannan ta iya girki.
A nan idan na dawo, a nan idan na dawo, ko irin kwalliyan nan ba kya yi mini, inda na kwalliyan da ake yi a na ɗori dan kwali hannun ba kya yi mini wannan.
San da zuwa ake Ba kya kaza, ba kya kaza.
Idan na dawo wajen kwanciya na ma ga yanda kike yin shi, na je can sai kin ga abin da ake yi mini.
Masha Allah, na gode, kin zo daidai wajen. Wato kin gani hakan ma kenan yana sa daga yana sa yana kawo a namiji ya bukaci ƙara aure kenan. Yadda kika faɗi, mace ba ta kwalliya, ba ta gyara
Me yake
Faɗa yayi ai, wannan ya faɗa ne don ya aure.
Ni ka ba kin san abin da kin san abin da yake haɗa ni da namiji?
Ba ta gyara Makwancinsa ba ta gyara masa.
Kin san abin da yake haɗa ni da namiji? Namiji ya saka akan shi cewa yanda ya auro wannan bai san wace ce ita ba har ta canja.
Ita ma in ta kai wani level za ta juya haka.
Yawwa.
Haka ne ai.
Tarbiyya a gun namiji yake. Ni kullum ina faɗan maganan nan, wallahi Awal, tarbiyya a gun namiji ne ke. To idan kamar ala misali
Tarbiya Tarbiya duk ba duk tarbiya ba ne a wajen namiji, domin yarinya ana so kamun ta bar gidansu iyayenta su tarbiyyar da ita, su gaya mata gaya mata menene zaman aure.
To in sun bar sun ba
Na gaya maka.
Tarbiyyar iyaye da bayan za ta ɗauki na namiji.
Ai ɗazu mun yi magana haka, ɗazu mun yi magana irin ala misali mun yi magana irin haka.
Makamancin haka.
Za an yi za ka ga yarinya a gidansu daga an tashi sallan asuba ba ta komawa sai ta yi wanke-wanke, sai ta share tsakar gida, sai ta yi kaza.
Ta yi shara,
In baki wasa ba, za ki ga uwanki tana zaune da mahaifinki, ke za ki je ki dafa shayi, ki zuba a tarmush, ki zo ki kawo musu breakfast, ko ba haka ba, abin da za su ci. An miki wannan tarbiyyan din. She ki ga yarinya daga ta yi aure ta ga cewa wannan ɗakin ta ne, za ta iya ta tashi ta yi wanke-wanke a lokacin da take so, za ta tashi.
Kuma miji zai yarda mata da haka, shi ba zai nuna mata hanya ki ɗauki tarbiyyar gidanku ba, tarbiyyar da aka ba ku a gidanku da ba ne ba zai ba ta ba.
Me zai nuna masa? Ai ya zai san cewa wannan tarbiyya aka bata a gida?
To ai dama namiji yayin da aka baka, an baka amana ne.
Dan kuka shi yake ja ma uwarsa.
A'a.
Banki ba.
Ko ba
Dan kuka shi yake ja. To a yayin da ka auro
Hakan yasa wasu ake gani, wasu kike kalubalantar wasu iyaye.
Wai kaga kamar yanzu wayan da nake da shi a hannun nan, ba ni na buga wayan nan ba, sayan shi na yi, ban sanya aka yi ba, ko ba haka ba?
Sosai.
Amma don ina son abina, ina son abina, ina so ya daɗe, ko ba haka ba?
Ki san menene a Sai ki aime shi.
Ina amfanan shi, aimin shi nake yi, ina lallaba shi, ina lallaba shi.
Kar ya faɗi.
A'a, ina tsammanin cewa wannan wani hanya ne daban. Wannan wani batu ne daban wanda idan yau yarinya an tarbiyyantar da ita a gidansu, an nuna mata ce in kika je gidan miji, in kika tashi da asuba ga abin da zaki, ga abin da zaki, ga abin da zaki, har ta shigo kuma wannan cikin gidan ta zo wato ta sanja wato ainihin wannan a tarbiyyan, Ta ɗauki nata ta ɗora ma kanta wanda ba ta wannan aikin.
Kamar yaya?
Shi mijin bai zai tuna cewan a gidansu da tana yi ba.
Ba hujja
Zai ba zai tuna cewa a gidansu za ta na yi. Zai ɗauka akan cewa tun gidansu ba ta yi.
Shi ne nake ce
Saboda haka idan ta shigo, idan tana masa irin wannan, to ai wannan faɗa ne ma wanda ke cewa kai zaka gyara abinka, kai zaka lallaba abinka. Zai iya kasancewa ba wani namijin da zai auri mace ya kawo ta gida, sannan kuma ya zo ya dinga samun gidansa na nan kamar ya zama kamar bola, ko ta ina shara, ko ta ina abubuwa daban-daban, ba killace abubuwa daban. Ai ba namijin da zai so wannan. Duk namijin da ya shigo ya samu haka a gidan shi, shi ya yi magana.
To daman kazamiya.
To idan ta yi magana an ƙi, ta ƙi ji.
To ai shine nake gaya maka, malam, duk wallahi fa magana ɗaya fa muke faɗa da ni da kai a nan, kana ji ba? Wato ni bi ma'ana, a yayin da yarinya ta canja wannan halin, ta soma wannan halin na kazanta, ka zo ka samu dan kwali a nan, ka samu faranci a nan, ka samu wannan a nan, ko ba haka ba? Ai ba za ka ɗauki mataki take ba na nuna cewa baka san cewa idan a gidansu an koya mata ba.
Sosai.
Me za ka yi?
Kai ka suka gyara.
Sai ka bata dama uku, ko ba haka ba? Sai ka kira ta, ki ce mata wancan Fatima Hassan, ke kin ga abin da kike yin nan, kin kyauta ma rayuwanki.
Me ma ya taya ta.
Ai idan wani tsafta in baki yi shi saboda kanki ba, za ki yi shi saboda baki da suke zuwa mana gida. Ka gane ba? Sai ka gaya mata, an wuce wannan fannin. Sai ka yi shiru, ka saurari idan ita mai ji ne, idan ko za ta nanata. Gobe idan ka zo ka ga tuju abin da ka gaya mata bata sa ranar fasa ba, jibi ta kuma yi, ka ɗauki mataki.
Menene mataki?
Matakin ba mai tsanani ba.
Ka ɗauki mataki. Mataki idan ka ɗauka.
Wani ke wani mataki ke ganin zai iya ɗauka?
Sai dan sai dan yi fishi da ita in ta mishi magana.
Ba mai tsanani ba. Wanda ya yi mata magana a cikin a zance, ya yi mata, ya ja hankalinta, ya yi mata faɗa, bata ji ba, wani
Yawa. Yanzu mataki wanda
Eh, shi kamar dan fishin ba ka ringa dan abinci suka
ka san me za yanzu idan tun da kayi da baki, ka fito ka gaya mata, kai da baki ka fito ka gaya mata har su uku ta ki ji, mataki na huɗu me za ka yi?
Ka ƙaro aure?
A'a, batun kishiya kuma.
To.
A sha. A'a, ba aure dai. Ba magana ba.
Wai me yasa har abadan mata, me yasa ba kwa son ji wai ba, me yasa ba kwa son ji wai a ce wai za a ƙara auren nan?
Ba za mu taba hana, ba za mu taba hana duk matan
To idan ta ƙi ji, to ya sake ta?
Ba wannan ba ne.
Me zai yi?
Sai dan yi fishi kamar da na ga maka dan
Me zai yi? Ka san me fishi?
Idan ya ƙaurace
Ni kamar ni ina matsayin mace.
Za ta Amma tana jin
Ni kamar ina matsayin mace. Kana ji ba? Ina matsayin mace. Idan na yi wa miji taurin kai so uku ya ki ji, ka sani me namiji zai yi mini? Ya guma mini bakin ciki, in shiga wani yanayi, in dafa abinci ya ki ci.
Shi na yanzu haka na faɗa. Ai.
Wannan ke kenan.
Shakka babu, ni na faɗi maita na.
Yawanci duka mata ma dukan mu.
In dafa abinci ya ki ci.
Ba za mu yi girki.
Wallahi wata ba ruwanta.
Kana ji ba?
Da ruwan.
Wata ba ruwanta.
To kenan ba zama Ba to zaman auren ne, to zaman auren ne ba ta so kenan.
Wata ci cikin ka ne. Wata ba ruwanta, ka ci kar ka ci, wannan kai ne kai ta shafa.
Na dalili da me? Wallahi ni kaga ni ba wallahi idan ina so
Wallahi ni ma ina da ciwo, girki ne
A sa misali, a sa misali, a sa misali ke kike da wannan halaye.
samu matsala na da namiji. Eh. Yawa.
Yanzu idan mijinki zai horar da ke akai, zai nuna miki wato ainihin fishinsa, idan ya ƙi cin abincin shi, zaki sanja?
Wallahi zan canja.
Zan canja.
Ni bari in gaya maka, malam Awal, na ƙi jin namiji ya shigo mini gida in mishi tayi ya ce mini ya ƙoshi, in ba za samu In ba za yi bala'i ranar din ba, in ba za samu zaman lafiya ba.
Zan canja. Duk mata ne. Sosai.
Ta ina na shiga cikin kicin ina girki, ina yi, ina waƙa, ina waƙa.
Na ƙura duk girki na, duk girki Duk magin duniya na saka To.
Na zauna tun safe ina tunani, na kafa kai na sama haka, ina ce me zan yi ma bawon Allah nan in burge shi idan ya dawo.
To.
In zo ka ƙi cin wannan abincin, ai na shiga cikin wani hali.
Bai ba. Sosai sosai, duk mata ma, duk mata ma masu kishin miji.
Kana ji ba? To namiji idan ya bi ta wannan hanyar kika ƙi ji, sai ka yi shiru, ko ba haka ba? Akwai fanni ta shashin wajen kwanciyar aure, ko ba haka ba? Ku yi haƙuri. Ko ba haka ba?
Haka ne, Haka ne.
Akwai shashin kwanciyar aure. Idan ka zo namiji, idan ka zo hakan nan, bai san ma kina nan ba, bai san ma kina yi ba. Domin akwai yanayin da muke idan namiji kamar muka lura cewa ga wanda take so fa a zauna lafiya, Idan ta lura cewa miji na fishi da ita, akwai yanayin da muke zuwa kwanciyar aure, yanayi daban da muke zuwa na cewa ko namiji da aka ce namiji shi kwaɗayi ne da shi.
Lafiya.
Allah.
Eh, ko ba haka ba? Namiji shi kwaɗayi ne da shi. Akwai yanayin da idan kin zo, komin fishin da yake yi Zai hau, ko ba haka ba?
zai haƙura.
Sosai.
To don Allah shi ka cire wannan kwaɗayin, ka sa shi a gefe, ka Daure ka ki kula mata, kaga wannan ma zai mata ciwo, musamman wannan zai mata ciwo. In ba haka ba, ina zaki je kina matan aure?
Babu, babu.
Ballantana ki ce idan ma abu hakan bai kasance ba, zaki yi zuciya, zaki samu a wani waje, ba zaki samu ba, don matan aure ce ke.
Ina da Ba zai yiwu ba. Sosai.
Kaga wannan guda biyu. Kaga to na uku, idan ka tashi da safe, ba ita take saka haɗa maka ruwan shayi da zaka yi abin ruwan wanka ba, ruwan wanka ba, ka ki wanka, sai ta ajiye nata, ka bari ka je ka kinkimo langa ka ajiye naka.
Breakfast. Naka ka ɗiba.
In ita take fitar maka da kayan sakawa, ka ki ɗauka, ka ɗauko wani ka saka.
Sosai. Wanda kake so.
Idan ka tashi tafiya, irin kiss da ake na tafiyan nan, ka ƙi yi mata, ka kama hanya ka je aiki. Idan ka dawo ka
Ba to kada tsananin yayi yawa mana.
wai don ta canja ne, da a yi maka kishiya ne nake faɗa ai, da a yi miki kishiya.
Kada tsananin yayi yawa, ki mana sassauci mana, suna ji fa.
Oh, ji, na san suna sauraro.
A'a, a'a.
Ki mana sassauci, maza ma baka ce shi bai aka kare.
Ji, wai bi ma'ana ai wanda yake so a zauna lafiya shi yake yi ma matan shi wannan hakan nan a ciki domin ki canje.
Lafiya. Sosai.
Idan ake miki wannan horon ɗin, aka yi miki ke gwamma horon ɗin da a ce ya zo gida ya nemi ki dariya, baki san ma mai laifin ki ba, ya je waje yana washe gale walle, wallahi wallahi a miki wannan horon ɗin ko ne ƙarya.
Amma kar ya tsanani.
A to ke kika sani.
Eh, a'a, kar ya mana dai tsanani, a mana adalci.
Gwamma a yi miki kai ni fa idan na yi aure, na yi abin da na ɓata wa mijina rai, wallahi gwamma ka mini horo a cikin ɗaki da ka zauna ka nuna min cewa ha me baki komai ba, da ya nuna min ka min dariya.
Eh, ba komai ba komai ba.
Wato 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 dai duk abin da za a yi, duk abin da za a yi, kada a yi kishiya.
Awal, da me yasa kake so kai, me yasa kake so kai koyan sai na ne?
A'a, wato ni na ga kuna a'a, abin da ya sa ko na ga wato me yasa kar a yi kishiya a halin kuma sunna ne na manzon Allah?
Eh, ka yi kishiya na yadda, eh, kar a yi. Kar a yi. Saboda ba za mana adalci ba ne in an yi kishiya.
Sunna wa ya miki?
Wallahi ba a adalci.
A'a, kar ki ce, kar ki faɗi haka.
Wallahi ke kin sani ba adalci.
Kar ki faɗi haka. Kar ki faɗi haka, ba adalci.
Eh, ba adalci. Wallahi ba adalci.
Ba haɗuwan lalace.
An taɓa yawwa, ba haka aka faɗa ba, akwai masu adalci.
Masu kyautata ba su da yawa, marasa kyautata sun fi yawa, marasa adalci sun fi yawa.
Akwai masu adalci.
Kai, ba adalci.
Wato duk dai abin da za a yi dai kar a yi kishiya. Misali kin yi duka wannan abin, ya yi miki duka wannan, ta ƙi canjawa.
Eh.
A ba za ta, ba zai kai haka ba ta canja ba.
Zai kai.
Ba zai kai ba.
Zai iya kaiwa. Zai iya kaiwa saboda akwai ita akwai
A yi mata shi ma yana mata wani abu mara kyau kenan. Shi ma yana mata wani abu mara kyau kenan.
a'a, ai yanzu wato abin da muke bi mun zo kan wannan maganar ne na wato ainihin mace, abin da ya shafi mace.
Eh.
Eh, ba ta kaza, ba ta ba ta ba ta ba ta ba ta ba ta ba ta.
Ba yanda za a yi ka yi ma mace yau, ka mata gobe, ka mata jibi, ita bata sassauta maka ba. In ka ga na mace ta tsawaita gaba yayi yawa da namiji, namijin bai kyautata mata ne.
Gaba.
Idan ya kai haka rabuwa za a yi ko kuma ya a yi mata kishiya?
Haƙuri za a yi da juna. Haƙuri za a yi da juna.
Wallahi bari in gaya maka ba.
Ai yin kishiya ai
Ba ni amsa.
Eh.
Ban amsa.
ba shi ba ne zai sanja.
Amsa.
Rabuwa za a yi ko kishiya za a yi a cikin dogon?
Ko ɗaya, haƙuri za a yi, kishiyan ba zai sanja ba.
Ayi kishiya. Ayi kishiya.
Kishiya ba zai sanja ba.
A yi haƙuri alhalin kuma an bi duk wani hanya
Za a yi haƙuri.
Ke bari in gaya miki ba.
domin a ga cewa ta sanja ba ta sanja ba.
Mu muke fa damun kanmu fa. Aka ce wallahi duk namijin da kika ga yake wani rawan kai rawan kai zai kishiya. Wanda ya ce zai haɗa gatari a sake mishi kota.
Eh. Ok to, haka ne.
Kin gane ba? Yauwa, namijin da ya ce shi daga problem kaɗan zan yi aure, to wallahi tallahi ba shi da haƙuri.
Kaɗan. Zan yi aure.
Namijin da bai da haƙuri ne, domin ƙalubalen da ka samu a nan kaka tsammanin cewa da wannan ma ba za ka samu ba.
A'a, sai ka auro wancan ma na ce fi.
Wato idan ka samu da wannan sai ka daka tsalle ka ce wato kai idan ka samu matsala solution ka kai aure ne.
Masha Allah. Masha Allah, Malama Fatima, kin san ba za in muka ce za mu ci gaba da bayanan nan za mu kwana insha Allah.
Yawwa. Bayani na ba ƙara zai ba har sosai.
Za mu iya kwana nan ban ma gama ba saboda abubuwa ne da yake abu ne da yake da zurfin gaske.
Abin da yake samu sosai.
Akwai zurfin gaske abin da ya shafi zawarawa da zamantakewan aure da sauransu.
Abu ne da ba zai ƙare ba. Sosai, sosai.
Abu ne wanda yau ake fuskanta wanda da duniya gabaki ɗaya.
Ni dai ina roƙo duka biyu a gyara.
To Allah Ubangiji ya sa a gyara.
Ya sa a gyara.
Masha Allah, masu kallo da sauraro, kun ji dai yanda wato ainihin tattaunar mu kasance da wato ainihin a baƙuwar mu Nafisa da kuma Fatima Hassan, wanda ita ba baƙuwa bace a nan, wanda insha Allah dai mun ga yadda lokacin ya kai mana sha mana afuwa ba saboda mun zarce.
Amin Allah.
Za mu je mu duba injiniya domin mu je mu ɗauki sautuwan muryoyin a masu sauraron mu insha Allah. Injiniya, ka ba mu sauti.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Sauraron al'umma da fata an waye garin Asabar lafiya. To Mama Awul Zina, barkan ka ba da fitowa, kuma ƴaƴayena barkan ku ba da fito da wannan shiri na zawarawa.
Mm.
Wallahi abin da zan iya gaya muku, zawarawa a yanzu su suka ɓata kansu da kansu wallahi.
Mm.
Kun ga a zamanin mu na da, Idan yarinya auren ta ya ƙare, wallahi tana zama ta yi idda a gida. Kan ta gama idda kuma ba ruwanta da fita. Duk wani aikin gida nata ne bazawara a da. Duk wani aikin gida nata ne, bazawara ba ta iya ma da neman kuɗi ba. To na yanzu daga fita zawarci, hanyar Najeriya nata, hanyar gar na sare-sare duk nata. Sunan Duwala kaf da bazawara za a yi. Auren Duwala kaf da bazawara za a yi. To ya aka yi su za su samu mutunci? Ba shi da kurum dai ana aure don ma dai ana ta addu'a ba dai. Bazawara a da idan namiji ma na son ta da aure, kafin ya ganta shi ya fara ganin iyayenta. Sannan a ba da izini ta fito ta yi hira. Bazawara fa a da shi da izinin iyayenta za ta yi hira. Hira kuma kan shi da uku, in ba ta son shi shikenan. In kuma tana so a ɗaura aure, haka muka sani a da. To bazawara yanzu daga namiji ya ga bazawara za ta tafi gidan suna ko za ta tafi aure, shi ya ɗauki lambanta. Mu ma ba gurin ta ɗauka ba, a wurin ƙawayenta. To a telefon za su musu gulla. Shi ya neman aure ya yi zurfi. A yi ta rendezvous ma ana fita, a je wannan gidan shan glass, a je nan, a je nan. In ma kuma ba kamammiya ba ce, a nan za a yi ta wani sallamewa. To ya za a auren ma zo ya karɓo saboda Allah? To zaurawan da wallahi sun fi kamun kai. To haka kuma ya budurwa a da. Da yake dai yanzu zance zaura kuke shi ne na saka baki na ciki. Zaura kuma ku nutsu. Allah, zaura su kama jikinsu. Bazawara ta riƙe kanta ta zauna a gida. Masoyinta har gida zai zo ya neme ta. To Ubangijin Allah ya rufa mana asiri.
Amin ya Rabbi.
Allah ya sa a dace.
Amin, baba.
Na gaishe ku, ni ce naku Baba Zuwaira Gwaggo Samba, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bambanci a yanzu na bazawara da budurwa, kamar da ita 'ya Nana ce na bambanci, akwai bambanci. Don me yasa? Bazawara ita ta san ita bazawara ce. Kar ki kalli don ya budurwa tana watsewa, ke ma bari in watse. Bazawara daban, budurwa daban. Budurwa ba matan kowa ba ne. To ke bazawara kin yi aure, kin fita, kin san mutuncin kanki, kin san rayuwar aure. To shi yasa ake bambanta bazawara da budurwa. Wallahi ya budurwa ku lura, ko ciki ta ta haihu, sunan ta bai tashi. An san kaddara ne da yarantaka. To bazawara idan ta yi ciki wani abu ne kuma daban. Don Allah mata ku kama kanku, ni dan na ja ma zaura kunne, ku koma irin zawarcin da da ake yi. Bazawara yanzu ta zama, sun zama sallamammu bazawara. Da wallahi zaura yanzu, ku yafe ni zaurawa, amma bazawarawa abin da suke yanzu kan wallahi sun daga tuta Allah. Zaura yanzu shi abin da Allah ya da su Allah.
To,
ba wai ko kushe su nake ba, ki ga bazawara ta saka mayafi a kai, ta zama budurwa, ki ga bazawara ta ci ado, ta sa mayafi a kafaɗa, to shine me? Shine me? Budurwa na damben sa mayafi a kai, bazawara na damben rataye mayafi a kafaɗa. Wannan ai bai dace da bazawara ba. Zaura ku kama kanku, Allah zai kawo muku maza a cikin gaggawa. Ki ga bazawara ta sai fososhi na ratayawa, madubin ido, saka madubin ido tashi na zawarci. Komai kake ji da gani ya zama silin zawarawa ke karewa.
Kwalliya ne, baba.
Zawarawa gaskiya.
Amin.
Allah shirye su, Allah shirye su.
Amin.
Ki ga bazawara ko ta bar 'ya'ya biyar a gidan miji, kan ta fito ta zama kanta kan budurwa. To abin da budurwa ta yi ta kwana lafiya, wallahi bazawara ba ta yi ta kwana lafiya ba. Zagin da za a bazawara ba za a zagi budurwa kamar haka ba.
Haka ne.
To Allah ya sa su kama jikinsu.
Amin ya Rabbi. Amin, amin,
amin. Su nitsu zaura, su nitsu, su nitsu, su nitsu. To na gaishe ku da kyau da kyau.
Masha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum, na sake dawowa. Zawarawa ku yi haƙuri. Kuma da wani yanzu abin da ya zo na zawarawa, ki ga bazawara za ta yi aure, shi an kai daron goro gidansu. Daron goro nan kuma jaka 50 ne ke haɗa daron goro. Za a kai daron goro gidansu, za ta fidda yayi, bazawara ce fa, za ta yi dandali, za ta yi bankwana, za ta yi su restaurant da bazawara ce fa. Duk wannan abubuwan za ta yi shi. To ado kan ado, ado kan ado, takan kashe jaka 500 fiye da biyar a cikin sungullan aurenta. To saboda Allah zawarawa, ba kwa yi ma kanku faɗa ba. Ku bar batun zawarci daban. Yanzu haka nan jiya wata 'yar mu bazawara ta yi aure. Wallahi sadakin ta jaka 30 aka bayar. Ba yi mata komai ba. Jakanta 30 ko walima ba mu yi mata ba. Dai mun kai ta ɗakin mijinta. Muna mata kuma addu'a Allah ya ba ta zaman lafiya.
Amin.
To amma zawarawan mimbar ba su ba.
Wai.
Ka daron goro, daron goro. Kuma za ka akwatin kaya. Wai kin ga an yi na wannan bazawara, ke ma shi an yi naki haka. To ta ina zaura za su auru saboda Allah da To Allah zaura ku yi ma kanku faɗa.
Haka ne.
Ni a na zaura su yi ma kansu faɗa, Allah su yi ma kansu faɗa. To na gaishe ku.
Yawwa. To mun gode. Mun gode, babanmu Baba Zuwaira, da wannan bayani da kuma shawarwarin da kika kawo zaurawa. Gaskiya ne fa, za ki ga bazawara tana da shekara, tana da 'ya'ya kamar biyar. Amma kuma idan ta fito za ki ga cewan wato
tana mai da kanta yarinya.
Tana mai da kanta yarinya.
Za ta mai da kanta karama. Za ta mai da kanta karamar mace wanda a nan ne kike ganin
ba za ta bambance kanta tana budurwa da ta yi aure ba, ba za ta bambanta ba.
Alhamdulillah. Volume.
Assalamu alaikum. Ina kwanan ku, Hausa Bakwai, ina fatan kuna lafiya. Ni ne Isa Musa Usman, ina jihar Ghana. Na saurari fatawanku na zawarci na bazawarai. To, gaskiya mata bazawarai mata ne, akwai nagari kuma akwai na banza.
Haka.
Kuma yau auren da ake yi yau duka, wallahi, wallahi, aure ya kai inda ya kai. Yau in ka kasa maza daidai 100 wanda ke ɗaukan nauyin matansu daidai, wallahi, wallahi, ba su kai kashi 40 ko kashi 50, kai ko kashi 30 ba su kai. Saboda duniya ya riga ya tafi. Amma yau ka ga bazawara kana so, wallahi, wallahi, bazawarai sun fi kowa iya karya duniya.
Wai.
Ka ga bazawara in ta ce ma ta yi aure, ta yi. In ta ce ma ba ta yi, ba ta yi. Kamar maganar da kanwana ke faɗi ko ‘yata ke faɗi, wallahi maganar haka ne. Ka fahimci ko? Wallahi bazawara ki san kanta domin kin san inda kika fito. Yanzu na kika kai, kaga wata, baran gaya maka, wata ma bazawara ‘ya'ya fa ta bari za ka taimaka maka. Za ku taimaka ma juna. Za ka aure ta ka taimaka ma 'ya'yan. Na rantse da Allah da Annabi. Sai in ka yi auren ka kare, ko yaran babansu ya mutu ko yana raye. Wallahi, in kuna tare, in kuna tafiya, tafiya yayi tafiya, in gaddama ya zo sai ga ta ce maka in ba don mutuwa ba, kai me zan yi da kai? Shi rayuwar aure duka wai kaddara ne. Allah ya riga ya zana maza nawa za ki aura. Amma ba don mutuwa ba, ai shi ma Allah ba don kaddara ba zai aure ki ba. Ka ga rayuwar ko? Amma bazauran ba su kai kansu ba. Akwai wasu bazauran wallahi ko ya kai da su ba su buɗe maka. Kowane magana za ka faɗi, in dai ba sadakin ka ba da ba, wallahi ba a buɗe maka wuri. Amma wallahi wani tana tayawa, ita da kanta za ta nemi ka yi amfani da ita. Kaga shi alamarin shaidanci. Wallahi, wallahi, Qur'ani ya gaya mana, ya ce ko Nana Maryam ke zaune da ita da namiji, wallahi, wallahi, in dai da Nana Maryam da namiji ke zaune, to na ukun su shaidan. In dai kai da mace kuna zaune, wallahi na ukun shi ne shaidan.
Haka.
Kuma shaidanci yana ko ina. Ka fahimci ko? To Ubangijin Allah ya takaita mana, Allah ya gyara mana. Wallahi, wallahi, mazan wasu suna son auren. Kuma bazawaran ba su fahimci kansu ba. In ke bazawara kina da sana'a, yau wani zo ya aure ki ce kina da yara, ai yaran za ki gyara ma record. Yaran za ki gyara ma kariyansu. Yaran za ki gyara ma bayansu. Domin kowa ya tunkaro ya kama a wanga da zan je, wanga ne yaran ga. Domin wata yaran, wani an bar mata yara biyu, yara uku, yara huɗu, yara biyar, shi ne zo ya aure su. Cikin yaran na akwai mata, shi shi ne aure su, yana taimaka ma yaran. Har yaran ya fi yaran mutunci. Domin bai yiwuwa ka doko mace da yaran ta ka ce ka dubi yaran ta, bai yi. In ba zai yi ba, dole ka taimaka ma yaran. Amma yaran da kansu kuma za ka shiga yaran na kinka. Ta faɗa ne, maimakon ta koya ma yaran, a wannan fa ya zo ya taimaka mana ne, wallahi matan ba su gaya musu. Wannan ya zo ya taimaka mana, domin duk wanda ya auri mace wallahi ya rufa mata asiri. Duk wanda ya auri mace ya rufa mata asiri. Domin kowa ya gan kina zaune har yaran ki suka isa aure, ba ki aure ba, wallahi ana gudun ki. Amma ka san kamar ke matan aure ne, wallahi sai ga kowa ana sha'awa, ana bibiya, a wance aure ta, wani ne, a matan wani ne, kaza kaza, shi aure ta, amma abin nan, amma Allah ya kawo rabon bai kawo rabon yana tare da ke. To amma matan sun ki gaya ma yaran me ke kawowa har mutum ya ganki yana so, ya so naki, domin bai wa ka auri uwa aka saki yara. Ka fahimci ko? Da yaran mazan da yaran matan, kowane ba ta gaya musu, wani fa baban ku ya mutu, nashi ya kare. Yanzu wani ke sabon yayi shi ne ke rufa mana asiri. So shi ku bar ku bi shi sau da kafa, ku riƙe shi kamar ubanku. Wallahi ba sa yi. Sai ga rigima ana zuwa. Ka gani ko? Ina jin ko sun fahimci wanga abin ba su fahimci ba, domin wallahi, wallahi mu dai mun shiga cikin mun fahimci. Ka fahimci? To ina son kamar yadda kuke wayar da mu, Ubangijin Allah kara muku ƙwaƙwalwa da za ku fara wayar da mu. To Ubangijin Allah ya jajirta muku namijin ƙoƙarin da za ku kai kuna wayar da mu. Sannan wanga tasha Ubangijin Allah ya kafa mana shi dindindin. Ubangijin Allah yanda kuke wayarwa da batun siyasa, da batun rayuwa, da batun aure, Wallahi, wallahi ina jinjina muku. To Ubangijin Allah ya ba mu lafiya mu duka. Mata cikin wanda ba su da maza, Ubangijin Allah ya sare musu, Allah musu ne ya sare musu maza na gari. To Kamarun dai ni gidana ne, domin na taɓa zama Kamaru, na taɓa zama Marwa, na taɓa zama kuma gida. To amma yanzu dai girma ya zo, ba zan yi yawo ba. Wallahi, wallahi kuma matan Kamarun da dama, wallahi ina jinjina musu. Aure dai suna ƙoƙari, amma ka san shi rayuwa ba inda babu.
Haka ne.
To ka ji ni bayani kenan.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To, masha Allah, muna ƙara godiya ga dukkanin masoya wanda suke tura mana sautin muryoyinsu. Masha Allah. Na'am, injiniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Muhammad Awal, barka da safiya.
Barka.
Barka da ƙoƙari.
Barka, baba.
Barka da baƙinka, su ma ina musu barka da safiya. To lallai yau an taɓo batu babba kuma mai girma, magana zawarci. To kaga magana zawarci nan, Malam Awal, na so da ka kawo baƙuwa ka samo namiji shi ma guda ɗaya, wani bazawari babba wanda ya san harkar aure, magidanci, shi ne abin zai yi balance.
Gaskiya ne.
Matan nan sun baje kolin sosai a ciki, ba za ka iya kare maza ba. To amma batutuwa na aure ko na mutuwa aure an yana nan kashi-kashi. Wannan maudu'in guda ɗaya wallahi ba zai taɓa isa ba a gane inda aka dosa. Kaga dai farko magana mutuwa auren nan da aka kawo, me ma ke kawo mutuwa auren? Inda ce su mata ba sa sa son zuciyarsu, in ka rabu da mace ta ɗauki yaronka ta yi iya haƙuri ta baka, to wallahi in ana bar ma maza yaran su kula da su, ko da suna da iyaye, wannan zai zama darasi su kula. Da ni na taɓa yin aure, na auri bazawara, na rabu da ita, na ba ta takarda saki ɗaya. Da niyyar zan dawo da ita, wallahi kafin je kasuwa dawo ta kwashe kayanta ta kai gidan, kuma tana kaiwa mahaifinta da ya dawo ya ce, "A ya aka yi?" Ta ce, "Baba, ai ga takarda an sake ni." Ya ce, "To, ɗauko kayan yarinya." Da ya haɗa mata kayan yarinya ya ba ƙanwarta, ya ce a kawo ta gidanmu. To kaga ai shi ma ya yi haka ne ba da yana so ba. Da na tambaye me ya dalili, ya ce, "A to tunda na baka ya kai ka zo ka nema ko aka neman maka kana so kuma kai baka son ta ka sallamo ta, ni ma shi sa na dawo ma da taka." To kaga shi wannan uban a nan abun a jinjina mai. To su matan suna da son zuciya. Za a ga mace da 'ya'ya biyar ta gaza yin haƙurin zama a gidan miji, har mijin zai zo ya rabu da ita, kuma za ta kwashe yaran nan ta kai gidansu don ta ci mutuncinka, wata har ƙara za ta kai ka. Amma in kin bar mai, dole wannan ya zama darasi a wurin shi, wacce mata zai je ya kawo duk kuɗi da za ta kula da yaran nan fiye da uwar yaran. Kaga wannan abun dubawa ne ɗaya kenan. Sannan matan da ya kamata su fahimta, Allah subhanahu wata'ala da kanshi cewa ya in ma za a yi aura a fara da bibbiyu, cewa kai namiji ma a aure biyu, ba ma ɗaya ba, amma bisa yanda zai yi adalci. Amma ni ba wani sharaɗi da mace dan na neman ta, zan iya ƙoƙari na na tsare ta da kare mutuncinta da kuma yi mata adalci. Amma ba wani sharaɗi da zan ɗauka dan daɗin soyayya ko fari da ido in ce zan ɗauki wai magana cewa wai ba zan je in ga wata ina so ba. Gaskiya wannan na yaudari kaina. To amma kuma mu matsalar mu iyaye, idan aka ce yarinya ta yi aure ta fito ta zama bazawara, to shi ma yana jan hankalinta, sai a kalli cewa ta samu yanci, ai ta yi hankali tunda ta yi aure ta fito. Kaga na ɗaya shafe-shafen nan sai ta yi, tana gidanka za ta riƙa yi, kuma ta samu wani lasin ko yanci na ita fa mace ce wacce ta taɓa aure, ta san zamantakewa aure, sai a zuba musu ido, ba a iya matsa musu kamar sanda suke yan mata. To batu kuma na magana wai da suka yi cewa wai ƙawa za ta zo wurin matarka, ƙawan matarka sai ka zagaya ka aura. A to laifin waye? Ni tun ina saurayi, idan aboki zai raka ni gun budurwa, idan na ce to ka je kai wanka ka shirya, ni ma in shirya, idan yi kwalliya da ta wuce ta, wallahi ba zan ji da shi ba, sai kirkiro na fasa. Kuma ni har yanzu da nake za ka sa na dattijo, wallahi duk kyan mace ba zan iya aurenta wata iya ɗaura zani ba. Za a ga samu mace da ta yi Ta yi kaya, ta yi mata kwalliya, ta yi kwalliya, ta sa kaya mai kyau, amma ɗaura zani ba ta iya ba, yana nan ya yi wani leɓatu, tana tafiya yana harɗe ta, ba ta iya. Ni ka ga yanzu a ɗakin mace ɗaya ce a cikin ɗakin mu, duk maza ne mu, mahaifiyar mu ta haife mu. Amma tun tana yarinya ƙarama ke koya mata, haɗa mata yadda za ta iya ɗaura zani a baya, ta haɗa ta ɗaura lafiya. To ni ma sai na koyi duk kyan mace in ina son ta sosai ne zan koya mata, kai tsaye zan gaya mata, wallahi ba ki iya ɗaura zani ba. Ki koyi daidaita shi ta baya, ki ɗaure ya tafi straight daidai, ba ya riƙa haɗa ki ba. To za ka samu iyayen sun saki yara tun suna ‘yan mata, ba su iya koya musu ɗaura zanin nan, iya tarerayan maza. Wata macen ma sai ana fa za a kai ta aure ne, za a kai ta gidan miji, sannan za a nuna mata ga haƙƙin mijinta, ga kaza ta yi kaza ta yi kaza. Ba koya mata tun tana farko ba. To kaga abubuwan suna da gyara da yawa. In ka dubi batu na mata ɗin nan da yawan su, mu ma maza ba mu da, akwai marasa adalci. Za ka kalli wani auren sha'awa ne, idan ya auri mace kawai yana sha'awarta, da ya ji ɗan lokaci kaɗan ya zo ya ji ba abin da yake so ba, zai rabu da ita, zai je canza wata. Duk abubuwa ne da dama, maudu'i ne mai tsawo mai nisa. Dan a cikin wannan ɗan awa 1 awa 2 nan wallahi bai iya ƙarasa wannan ƙarshen wannan maudu'i.
Gaskiya.
Dole sai an kula sosai. Mazan na da matsala sosai, amma matan sun fi matsala.
To baba.
Ko ƴaƴa nawa mace ta haifa fa, zaman haƙuri duka aka yi aure an gama soyayya za a ce a yi haƙuri, a yi zama haƙuri. To in an gama wannan haƙurin ta kai gaba ta takarda, ta kwashi yaran nan ta zube maka ko gidan haya ne, wallahi sai ya zama darasi a wurin ka ka gyara. Wahala dai ta same ka. Mu ƙaddara ko kana da uwa, ba lallai abin da uwarka za ta kula da 'ya'yanka ba sosai a ce haka mahaifiyarsu za ta yi. Kuma ta kau da kanta, amma kaga in ka ga namiji ya rabu da mace ya koma yana bibiyar ta, za a ita yake shi yake cutar da ita. Haka ita ma idan tana cutar da shi, wallahi in ya rabu da ita za ta dawo ita ma tana bibiyar shi. Wannan ɗan tsokaci na kenan, Malam Muhammad Awal.
To. Masha Allah, mun gode da yawa baba shugaban talakawa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo da sauraro, za mu je kai tsaye mu karanta wannan sako da yake zuwa mana a shafinmu na WhatsApp, sannan za mu rufe, ba za mu iya ɗaukan wato ainihin dukkanin sautin ku ba ko kuma karanta dukkanin sakonnin ku ba. Za ku yi mana haƙuri, muna neman afuwan, insha Allah gaba za mu wato ainihin karanta. Sako ne da zan karanta guda ɗaya wanda ke ce, "Assalamu alaikum, sunana Ahmad Tijjani Sani daga Kaduna, Najeriya. Ina bibiyar wannan shiri kuma ina gaisuwa da bayani waɗannan bayin Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su miji na gari.
Amin.
Kuma don Allah ina buƙatar lambobin wayansu, lambobin wayan waɗannan zawarawa. Na gode, Allah ya sa mu dace, Allah ya sada mu da alkhairi, amin ya rabbi." Mun gode. To gashi nan dai sako daga Ahmad Tijjani daga Kaduna.
Muna godiya.
Ya ce na buƙatar lambobin zawarawa.
Eh, haƙuri.
To zawarawa suka ce ka yi haƙuri.
Na 'yar Najeriya ne.
Ya ce ya gode, Allah ya ba ku miji na gari.
Amin ya Allah.
Mun gode, amina.
Malama Fatima,
Ko shine ko shine zai zo ya yi da fatu ya kai ki Kaduna, sai
A da ke
Tunda ya ce dai
ringa zuwa wajen ki a
kun fi kusa
a to tunda ya ce
Kaduna.
ai. To tun da ke 'yar Najeriya, 'yar Najeriya ce fa bata da to ai kun fi kusa.
duka biyu yake so. Na sani, na sani, na sani.
A'a, ni dai ki je sai ringa
A
Tunda ya ce
zuwa.
jeje.
tunda ya ce lambobin ku biyu yake so, watakila zai haɗa ku kenan.
Yanzu fa aka yi magana wajen aure aka ce idan fa ka samu mai rufin asiri fa ka tafi, ke kika yi magana fa kuma duniya sun ganki.
Ka tafi.
Don haka Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
Gaskiya ne. Amin. Malama Fatima, me zaki ce a ƙarshe?
Ba ki wanda fuskanci.
To sai dai in ce Ubangijin Allah ya dar ƙara rufin asiri 'yan uwan mu zawarawa ga baki ɗaya, mu nitsu, kan mu tsamanin cewa in mun fito zawarci kaman namu ya ƙare ne, kaman ko wani menene zan ce ne.
Za mu rufe. Mm, mm, mm.
Allah na sane da mu, kuma wanda suke son mu duk inda suke Ubangijin Allah zai kawo mana su.
Sai. In Allah ya so ya
Insha Allah.
Yawa.
Amin. Nafisa, maganan ki na ƙarshe.
Eh, to muna godiya sosai, mu ma mun ji daɗin bayanin da 'yan uwanmu musulmai suka yi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, mun gode. Sai wani karon Allah ya kai mu.
Amin. Masha Allah. Masu kallo da sauraro, kun ji yadda tattaunawa suka zance tsakaninmu da wato ainihin baki da kuma wanda suke sauraron mu. Muna ƙara dai ba ma wato ainihin wanda suka tura mana saƙon Sautuwar murya ta shafi mu na WhatsApp a murya ko kuma a rubuce wanda ba mu samu mu karanto ba saboda ƙurewar lokaci. Insha Allah muna ba ku haƙuri, insha Allah za mu karanto su nan gaba in Allah ya so yarda. Masu kallo da sauraro, a daidai lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri, shirinmu na wato ainihin Zauren Matasa na yau Asabar. Insha Allah a madadin ma'aikatan gidan Hausa Bakwai tauraron al'umma, ni Aure Yarima mai gabatar da wannan shiri da wato ainihin baƙuwar mu Nafisa da kuma Fatima Hassan da kuma injiniya da mai gida namu Zakari Sado da kuma babban mai gidan Abdullahi Sado, muke ƙarshen ikonsa muke muku godiya da fata alkhairi. Za daidai wannan lokaci zan ce muku ku huta lafiya a gidaddajin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.